ورحمة الله وبركاته. وأئذ وبسم بالله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وسيدنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه طيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘Yan musulmi, barkanmu da safiyar Laraba, 12 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1446, 12 ga watan March, meladiya 2025. Muna roƙon Allah Ta'ala ka sanya rayuwar mu albarka. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabarinmu da kuma gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfinsa. Abin da ya gagare mu, kai muna maganinsa. Idan ba manta ba, jiya mun kwana aya ta 34, inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake bayyana muna waɗansu daga cikin ni'imomi da ya muna. Daga ciki akwai halittar sammai da ƙasa, da saukar da ruwan sama, da fitar da tsiro da 'ya'yan itace, da hore mana ainihin jirgin ruwa da yake tafiya da umarnin Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin teku, da kuma hore mana ƙoramu da su kansu tekun, da hore mana rana da wata wanda ga sunan kullum suna fitowa da'ibain, dawwamammu. Sannan ya hore mana dare da yini. To a dunkule sai ce wa atakum min kulli ma sa'altumu, kuma Allah ya baku dukkan abun da kuka roƙe shi. Sai Allah ce in takaita muku labari, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In ma kun ce za ku ƙirga ni'imomin Allah akan ku, ba za ku iya ƙirga su ba, sai dai ku yi ku yi ku gaji. Innal insana la zalumu, haƙiƙa ɗan adam ɗabi'arsa ya kasance mai yawan zalunci. Innahu kana zaluman jahula. Kaffar, kuma ya kasance mai yawan kafirci, bi ma'ana butulcewa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wannan ita ce ayar mu ta ƙarshe a cikin Suratu Ibrahim da mu kwana a jiya. Za mu tashi aya ta 35. Allah Ta'ala ce wa idh qala Ibrahim ya rabbi ij'al hadha albalada amina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Wa idh qala Ibrahim, kuma ka ambata ya Rasulullah lokacin da Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya ainihin ƙara masa watan aminci, ya ce rabbi ja'al hadha albalada amina, ya Allah ka sanya wannan garin ya kasance amintacce. Wani gare kenan? Watini wa zaitun wa turi sinin wa hadha albalad amin. Da wannan gari amintacce shine Makka. Kaga ya ce hadha albalada, ya Allah ka sanya wannan gari aminan, ya kasance amintacce. Amma a cikin Suratul Baqara sai ce rabbi ja'al hadha baladan aminan. Shi to me bambanci? Dukkan su ɗaya ne, amma yanzu garin ake magana sai aka nuna shi. Ya rabbi ja'al hadha balada, ya Allah ka sanya wannan gari aminan, amintacce. Can kuma sai nuni da wajen ne inda ya aje matarsa da ɗansa Ismail. Ya ce rabbi ja'al hadha, ya Allah ka sanya wannan, ai hadha makan, wannan wuri na aje ‘ya'yana, watan zuriyata, ya kasance mai baladan aminan, ya kasance gari amintacce. Kaga duk da suna tafiya ne akan abu ɗaya, shine Makka. Wannan addu'a ta fito daga Ibrahim ne alayhi salatu wassalam bayan da Allah ya umarce shi ya ɗauki wani sashen zuriyarsa. Sashen zuriyarsa.
Ya kai su Makka. Mun karanto kissar, ina ce a cikin Suratul Anbiya, mun karanto kissar a cikin Suratul ainihin A'raf da sauran gurare, wanda Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, mun san irin gwagwarmayar da ya sha da duniya. Shi kaɗai ne musulmi. Inna Ibrahim kana ummatan, ya kasance al'umma ne mai zaman kansa, qanitan lillahi hanifa, mai ƙasƙanta da kai, mai tsananin da'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma mai miƙa wuya. Walam yakun minal mushrikin, shakiran li an'amihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim, wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin, thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Suratul Nahl. Al'umma ne mai zaman kansa. An aiko shi a lokacin da duniya ta rikice, babu mai cewa Allah ɗaya. Na farko, a Iraq akwai wani sarki da ake kira Namaruz. Shi ya allantar da kansa, ya ce shi Allah ne, kuma ya sa mutane sun sassaƙa gumaka an ajiye a gidajensu, suna bautar gumakan a madadinsa. Kenan in ma har baka zo wajensa ba, kana da buƙata, to ga wakilin sanan, shine gunki. To sai kasance ga Namaruzu, ga masu bautar gumaka. Asali ma mahaifinsa shi Ibrahim shine kwamanda na masu sassa gumaka, har ma an canfa shi cewa gunkinsa ya fi kowane gunki biyan buƙata. Da haka yana samun kasuwa kullum cikin sayan gunkin baban Ibrahimu ake. Saboda me? Saboda yana yawan biyan buƙata, according to them. Bayan haka ga masu bautar rana, ga masu bautar taurari, ga masu bautar wata. Duka shi kaɗai ƙwalin ƙwal musulmi. Aka ce duk waɗannan mutane ya kira su su daina abin da suke zuwa ga bautar Allah shi kaɗai. Wannan ba ƙaramar gwagwarmaya ba ne. Aka ba mu ƙissar da ya Namaruzu a cikin Suratul Baqara. Watan Annabi Ibrahim, Allah ta'ala ya aike shi zuwa ga Namaruzu. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih an atahu Allahu al-mulk idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumiit, qala ana uhyi wa umit, qala Ibrahim fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriqi fa ati biha min al-maghrib fa buhita alladhi kafar wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Aka gaya mana inda ya da Namaruzu, sannan aka gaya mana kuma yanda ya da babansa. واذكر في الكتاب a cikin Suratu Maryam, واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لنرجمنك واهجرني مليا. Aka ba mu kissar sa yanda ya da shi da babansa suka karasa. Sannan aka ba mu labari da masu bautar gumaka a cikin Suratul Anbiya. Aka gaya mana cewa ya karya gumakan kansu. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. Su ma an ba mu labarinsu. Sannan aka ba mu labari da masu bautar rana da wata da sauransu. Su ma haka ya zo ya fuskance su. Falamma janna alaihi lailu ra'a kawkaban qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbul afilin falamma ra'a al-qamara bazighan qala hadha rabbi falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min al-qawmi ad-dallin falamma ra'a ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifa wama ana minal mushrikin.
Shi ma aka ba mu labarinsu. To yanzu duka wannan labarai da aka ba mu, bayan da shi suka ce za su ƙona shi, aka tara itace, aka kunna wuta, ta yi zafin da ba mai iya kusantata. Aka ce a yi majaujawa a jefa Ibrahim. Allah ya ce wuta ta zama mai sanyi da rahama da tausayi da ainihin aminci ga Ibrahim. Bai taɓa jin daɗin rayuwa ba irin cikin wutan nan. Bayan ta gama ci, ya fito ya samu wanda suka musulunta da yawa. Cikin wanda suka musulunta akwai 'yar sarauta, ana ce da ta Saratu. Akwai kuma ɗan kawunsa, ana ce da shi Annabi Lot, Lot alayhi salatu wassalam. Fa amana lahu Lot wa qala inni muhajirun ila rabbi. Sai Allah ce to ka bar wannan Iraq ka kuma Palestine. Shine ya kama hanya da shi da iyalansa, ita Saratu da ta musulunta ya aure ta. Sannan Annabi Lot, cousin ɗinsa, ya ce shi ma zai bi shi. Kama hanya suka tafi. Sun je inda hanya ta rabu, ɗaya ta yi Masar, ɗaya ta yi Jordan. Daga Masar a faɗa Palestine, ɗayan kuma ta je Jordan. Sai Allah ya wahayi aka aika Annabi Lot zuwa ga mutanen Jordan. Shi kuma ya ci gaba zuwa ina? Zuwa Palestine. Yana isowa Masar, sarkin garin ya yi ƙoƙarin yadda za a ƙwace matarsa, har ma ya ce ma uwarsa ce. Abun bai yi ba, ya ba ta kyautar mata, watan baiwa an cikin matan da yake ƙwace, ana ce Hajara. Hajaran nan, bayan sun isa Palestine, aka ɗau dogon lokaci har Annabi Ibrahim ya tsufa, ya kai shekara 120, ba a taɓa haifuwa ba. Sai Sarah ta ce to shawarar da take bayar, wannan baiwa tata ta ba shi kyautarta, ya ‘yanta ta, ya aure ta, ya mai da ita sadaka, concubine, sai ya aure ta, ko Allah zai arzuta su da ɗa. Allah cikin ikonsa kuma aka samu Ismail. A farkon lokaci Ismail ya zama abunsu abun ƙauna wajen Saratu. Kusan ma abun da ke raba shi da Saratu sai idan yana jin yunwa zai sha nono a wajen uwarsa. Kullum suna tare. To amma sai shaiɗan kuma, ka san halin shaiɗan, sai ya dinga shiga zuciyar Saratu. Yana mata saƙe-saƙen cewa yanzu kin ga kina ta wahalar banza, ɗan nan da ya girma zai koma wajen uwarsa, kin zama shi kenan an bar ki kaza. Sai ranta kuma ya fara ɓaci. To Allah ta'ala ba zai tozarta ladan masu aiki ba. Irin ƙoƙarin da ta yi da ainihin ƙundumbala na ta karɓi musulunci, shi kaɗai ya isa Allah ya girmama ta. Da haka Allah ya ce wa Ibrahim, ba na son ɓacin ran Saratu, ka ɗauki wannan yaron Ismail daga Palestine da shi da mahaifiyarsa Hajara, ka kai su Makka. Akwai wani kwari na nan inda ɗaki na yake, ka kai su wajen ka ajiye su, zan kula ma da su. Aka bai wa Annabi Ibrahim umarni, ya kwashi Saratu, Hajara da ita ɗanta Ismail, ya kai su Makka. Da ya kai su Makka ya ajiye su, ga abinci, ga ɗan ruwan da ya tanaji, tun da babu ruwa a wajen. Kwari ne wanda yake wadin, an ce wadi ana nufin wani kwari ko kwazazzabo tsakanin duwatsu. Kowa ya ga Makka ya san duwatsu ne. Ko yanzu hotelolin da ake ta gina, kuna ganin da ake fasa duwatsu. In ka kalli Ka'aba, ka san tana tsakiyar duwatsu. Ga dutsen Safa, ga dutsen Marwa, ga ainihin Jabal Umar inda aka yi muku wannan hotelolin da kuke ta jin daɗi a cikinsu, ga wannan kuma inda aka yi muku su Mariya ɗin nan, su Anjum, duka duwatsu ne ga sunan, da inda aka shi su Caza, su ainihin watan Hilton, duka duwatsu ne, kuna gani tana cikin kwari. To wannan wajen a wannan lokacin ba kowa a wajen sai wannan duwatsu, sai kuma ɗakin Allah. Sai aka ce Ibrahim ɗauki matarsa ya kai ta a wajen, ita da jaririnta. Wannan kaga shi ma sai imani, wata jarrabawa ce. Ɗan nan fa shi kaɗai yake da shi. Sai aka ce ban Palestine, ka kalli tafiya tsakanin Makka da Palestine, amma aka ce ya ɗauke shi ya kai shi daga Palestine ya kai shi ainihin Makka, ya ajiye su shi da uwarsa, ya kuma koma Palestine. Kuma haka aka yi, ya ɗauke su ya je ajiye su inda wasu malamai suka ce inda Hijiru Ismail yake ɗin nan, daidai wajen nan ne suke zaune. Kaga tsakiyar Ka'aba kenan. Shikenan yakan kawo ziyara, yau ya zo, in abinci ya ƙare ya kawo musu abinci da ruwa, ya koma tun da babu ruwa. Ana cikin haka Ranan abinci ya ƙare, ga ruwa ya ƙare, kuma Ibrahim bai zo ba. Don haka Hajara ta shiga wani tashin hankali. Ɗanta yana kuka mai tsanani saboda ƙishirwa, yana neman ruwa, bakinsa ma yana buɗewa kaman kace zai mutu. Hankalinta ya tashi, shine ta tashi ta haura ta hau kan dutsen Safa don ta duba ta gani, tunda nan ne tudu. Kuma dutsen ma da ku gani shi a yanzu ya an rage masa tsawo kenan ba. Kuna gani ma inda aka sa glass ɗin ai yana da tsawo, to amma duk da haka kuma an rage mar tsawo a haka. Ta taka ta hau ta gani ko za ta samu wanda za ta hango ta tambaye shi, ta roƙe shi in akwai ruwa ya san mata ko kaɗan ne ta ba ɗanta. Ba ta samu ba, sai ta gangaro ta kuma je dutsen Marwa, ta je ta haura ta duba ta gani, ba ta ga kowa ba. Haka ta dinga kai da kawo ɗin nan da yake ta da mazaje a yanzu. Kaga mutum ƙaton banza ya ce wa shi na gaji. Yaushe za a ce mace ta yi abu kai ka ce ka gaji? Wannan wurin shine asalin Safa da Marwa. Inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Sai ya zama part of addini, ya zama kuma rukuni daga cikin rukunin aikin hajji da umara. Bayan da ta gama kai da kawo tsakanin Safa da Marwa, ta hau Marwa kenan, sai ta ji kamar magana a inda Ka'aba take. Gangarowan take da wahala, sai ta zo ta tarar da ashe Jibrilu ne aka aiko, ya zo ya buga fiffikensa, sai ruwa ya fara fitowa. Tsakanin ƙofar Ka'aba da inda makamu Ibrahim yake, a nan rijiyar Zamzam take. Tana zuwa sai ta ga ruwa na ta ɓuɓɓugowa, yana ta ɓuɓɓugowa, sai tana tattare shi, tana cewa zam zam zam, da harshen sai yana nufin tsaya tsaya tsaya. Harshen Ibrananci ne, ba harshen Larabci ba ne. Don haka Zamzam ba Larabci ba ne, harshen su ne na Ibrananci. Tana cewa zam zam zam, tsaya tsaya tsaya, bi ma'ana tana ƙoƙarin tare ruwan don kar ya gudu. A nan aka samu ruwan Zamzam, kuma ruwan ya tsaya inda yake. Har ma Annabi alaihi salatu wasallam ya ce rahimallahu Hajara, Allah ya rahama ga Hajara, ba dan ta tare ruwan nan da ya cika duniya, da ya cika duniya, da ba inda za a kai, ba inda ruwan nan ba zai shiga ba, zai zama flooding kenan. To amma ta tare shi, kuma da ta tare shi din ta ce ya tsaya a wajen, shi kuma ya tsaya, kuma ko ina bai zuwa. Daga inda ka gan shi nan wallahi ba inda zai je. Ko gidan sarki da ka gani wannan inda yake aji bakinsa ta bayan Safa da Marwa nan, ko nan an yi ƙoƙarin a ja pipe a kai masu, yaƙi zuwa. Duk ruwan da ka gani sai dai a loda shi a cikin trucks a kai shi duk inda ake so. Tunda da a ce yana yiwuwa a ja shi da pipe, da sun kai shi har Riyadh. Amma har Madina an yi ta ƙoƙarin a sa pipe a ja shi ya je Madina, ya ƙi zuwa. Ko ina bai zuwa, daga nan sai nan. Da haka duk ruwan da gani a cikin birnin Madina a masallacin harami, truck ce kai su, sai a sa tankokin ruwa su ɗauka su kai. Haka in za a kai Riyadh a gidan sarauta, haka in za a iba sai dai a iba a kai wa sarakunan na a gidajensu. Duk wani mai kuɗi sai dai a kai masa da mota, amma wai a ja pipe, da a ce ana ja da shi za su ringa wanka. Amma nan da ta ce zam ɗin kuma sai zama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'u zamzama lima shuribala, ruwa ne mai tarin albarka wanda duk abin da ka sha shi da niyya Allah zai biya maka bukatarka. To yanzu ruwa ya samu, ruwa ya samu. Ana nan sai ga ƙabilar Jurhum, su kuma mata watan 'yan kasuwa ne daga cikin Larabawa. Daga Yemen sukan yi tafiya zuwa Syria, Damascus. Kaga ai rukunin Yamani yana nan gefen, shi kuma rukunin Shami yana can gefen. Da ka wuce watan da ka wuce ƙofar Ka'aba, ka wuce maqamu Ibrahim, kusur wanda ke kafin a shiga Hijr Ismail ita ake kira rukunin Shami, watan kusur wanda ke kallon Sham. Daga ita sai rukunin Iraqi, kusurwan da ke kallon Iraq, sai rukunin Yamani, kusurwan da ke kallon Yemen, sai Hajarul Aswad. To daga Yemen kaga the opposite kenan. In sun baro Yemen za su yi tafiya zuwa Sham, sai sun biyo ta Makka. Sun riga sun san wajen nan waje ne wanda yake mai hatsarin gaske da babu ruwa, duwatsu ne kawai.
Gashi waje ne wanda yake babu ruwa kuma ga tsananin zafi. To ranan kwaram suna tafiya, suna da alama da suke gane cewa ko akwai ruwa a waje ko babu. Sai su ga wata tsuntsuwa tana yawo a sararin samaniya. Duk sanda ga wannan tsuntsuwar tana yawo, tsuntsu yana yawo a sararin samaniya, alama ne wajen nan akwai ruwa. Sai suka ce, kai, abun mamaki, kun ga tsuntsun nan tana ta yawo a sama. Sai suka aika ɗayan suka ce, bincika mana ko ina ne ruwa yake. Ana zuwa sai aka tarar da ita Hajara da ɗanta ga ruwan Zamzam ta tare. Sai ya dawo ya rubuta ce, lalle ruwa ya samu, akwai wata mata da take zaune ɗanta ga ta da ruwanta. Sai suka ji suka ce mata da Allah suna neman alfarma ta san masu ruwa. Ta ce wa zai ki ba da ruwa kuwa? Sai ta ba su ruwa suka sha, suka biya buƙatar su, suka je Sham. Da za su dawo sai suka yi da zango a wajen, suka yi kwanaki, suka ƙara kuma shan ruwan, suka more, suka koma Yemen. Sai suka yanke shawara, kai, ya kamata ma mu koma tun da dai tsakanin nan wanda ruwan nan yake, lalle mu je wajen nan mu zauna. Sai ƙabilar Jurhum ta taso ta dawo wannan wajen, watan Yemen kenan. Wannan ya faru tun kafin mulkin Annabi Suleiman, domin an ambata mana mulkin Suleiman da Bilqis ko wanda yake cewa laqad kana li saba'in fi maskanihim aya, da kuma da alhuda yake cewa ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin. Saba'a yana cikin ƙasar Yemen. To daga wannan gari suka taso, asali su ne Larabawa. Shi yasa da ka ce ma mutumin Yemen, ka ce masa Yamani, sai ce asalul Arab, su ne asalin Larabawa. 'Yan Makka ba Larabawa ba ne, ba su ba ne asalin Larabawa. Asalin Larabawa su ne al'arabul arid, su ne mutanen Yemen. Su kuma 'yan mutanen Makka sunansu Arabul Mu'tarid, watan Larabawa da suka kwaikwayi harshen Larabci daga waɗansu. To waɗannan ƙabilar Jurhum su suka zo suka zauna tare da ita Hajar ɗanta, suka roƙe ta don Allah suna neman alfarma, suna son su kafa tent ɗinsu su zauna kusa da ta. Cewa zai ƙi makwabci? Shikenan suka zauna a wajen. Amma ta samu kwanci cewa rijiya fata ta ce, kada tafiya ta yi tafiya ne zuwa ce zai mallaki rijiyar. Suka zauna a haka. To a wajen a cikinsu ne Annabi Ismail ya tashi ya koyi Larabci, tunda harshen babansa Ibrananci ne, amma a cikin ƙabilar Jurhum ya koyi Larabci kuma ya iya zama da maɗaukin kanwa. Kuma cikin hikimar Ubangiji, don Allah ya sa kasancewar Annabi Muhammad al'arabi balarabi ya kasance ya fito daga tsatsansa, tsatsan Larabawa. Wannan shi dalilin zuwan Ismail a wajen, har ya koyi Larabci, har ya auri ‘yarsu, suka yi surukuntaka, haka Maka ta girma. A shahid shine Annabi Ibrahim ya kawo matarsa Hajara, da ya kawo ta sai yake wannan addu'a, ya ce rabbi ja'al hadhal balada amina, ya Allah ka sanya wannan gari ya kasance amintaccen gari. In an ce aminan, watan amintacce mai natsuwa, ba wai ba a yin fasadi ba ne a ciki, a'a, Allah ya haramta. Duk wanga ya saba wa Allah ya yi ne kawai, amma in kana neman sacred place shine Makka. Shi yasa ce wa man dakhalahu kana amina, duk mutumin da ya shiga wannan wuri ya tsira. Ma'ana shine watan wa man dakhalahu fa aminuhu, duk mutumin da ya shiga ku amintar da shi. Shi yasa lokacin da aka je halaka mutanen Annabi Lot, cikinsu masu liwaɗin akwai wanda shi baya nan, ya yi tafiya ya zo Makka. Mala'ikan da yake ɗauke da dutsensa sai ya taso ma Makka zai jefa mata, zai jefa masa. Sai mala'ikun da ke tsare da Makka, domin a boundary na Makka akwai mala'iku, duk inda ga an kasa welcome to haram, bidayatul haram, alharam ba da huna, to nan akwai mala'iku a wajen nan. Akwai about 13 kilometers away in ka biyo hanyar Jidda, in ka biyo ta ainihin hanyar Ta'if shi ma akwai kama about 5 kilometers. In za ka je Madina kafin wajen Nana Aisha akwai about 7 kilometers. In za ka je Riyadh shi ma kafin ka kai Lamlam shi ma akwai certain kilometers. Nan ne boundary na haram. Duk inda ga wannan wajen akwai mala'iku a wajen nan. Shi yasa duk inda ake ɗaukar niyya a boundary na haram, To akwai mala'iku a wajen. To wannan shi ya saka ya zan baladan amina. To wancan mala'ika ya ɗauko dutsen da zai jefa wannan mutumin da ya shiga garin Makka daga ƙasar Saddum, mutanen Annabi Lot. Sai mala'ikun da ke tsare Makka suka tare shi, suka ce masa, "Ina za ka je haka?" Ya ce, "Akwai wani mai saɓon ba a halaka shi ba cikin wanda muka halaka. Wannan kasonsa kenan na kawo in jefa masa." Suka ce, "A'a, Allah ya ce wannan gari amintacce ne, wa man dakhalahu kana amina, da haka sai dai ka jira sai ran da ya bar Makka." Suka ci haka yayi ta jira mala'ika nan, sai bayan shekara 20 mutumin na ya fito da garin Makka, aka jefa masa dutsen sai ya halaka shi. Wannan shine baladan amina. Da Makka da Madina akwai mala'iku suna tsaron su. Dujal su kaɗai ne ba zai shiga ba, amma dama ya riga ya shiga Abuja tuntuni. Dujal baya shiga Makka, baya shiga Madina. Annabi ya ce da ya taso mala'iku za su tare shi. Duk wanda ya rayu a wannan gari zuwa lokacin Dujal ya tsira. Duk wanda yake cikin Makka ko Madina zuwan Dujal ya tsira, domin Dujal baya shiga. Amma annabi ya ce in dai har Dujal ya kusa, duk wanda yake munafiki ko kafiri sai ya bar garin Makka ko Madina don Dujal ya samu rabonsa. To amma a nan kuma karkaji an ce baladan amina, cewa wanda ya shiga amintacce ne, ka ɗauka ba a sata. Umarni ne Allah ya bace duk wanda ya shiga wajen nan a amintar da shi. So karka ce Makka ne ka saki 'yan kuɗinka a sace, ka ce an ce aminan. Eh, aminan ɗin, amma dai wajen Allah aminan, wanda ya sace maka kuɗi ba aminan ba ne. So shi yasa ce rabbi ij'al hadhal balada, ya Allah ka sanya wannan gari na Makka aminan, ya kasance amintacce. Wajnubni wa baniya, kuma ya Ubangiji ka nisantar da ni da 'ya'yana, kenan zuriyata, an na'budal asnam, kada mu bauta wa gumaka. Sai ya ce mai
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Ya ce rabbi, ya Ubangiji, innahunna, haƙiƙa su gumakan nan, adlalna kathiran minan nas, sun batar da mutane da yawa daga cikin mutane, jibillan minan nas, sun batar da al'umma da yawa, sun koma bautar gumaka maimakon bauta maka kadai. Faman tabi'ani, ya Ubangiji duk wanda ya bi ni yayi addinin musulunci na bauta maka, fa innahu minni, to ina tare da ni. Wa man asani, amma wanda ya saba man bai bi ni ba ya je addini na daban, fa innaka ghafurur rahim, hakika kai mai yawan gafara ne mai jin kai. Kaga Ibrahim ya kasance very soft, shi da Annabi Isa. Kaga addu'an da suka yi kenan. Qala subhanaka ya rab, yace Annabi Isa yake cewa in tu'azzim fa innahum ibaduk, in ka ga dama ka azabtar da su, dama bayan ka ne a Ubangiji, ba za mu hana ba. Wa in taghfir lahum, amma in ka ga dama in ka gafarta mu shi muka fi su, fa innaka antal azizul hakim, kai mabayi ne mai hikima. Kaga su biyu soft, amma waɗannan annabawan guda biyu, they are very harsh. Na farko shine Annabi Nuh, yace rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara, ya Allah kar ka bar kafiri ko ɗaya zauna a cikin gida daga cikin kafiran nan, innaka in tadharhum yudillu ibadak wa la yalidu illa fajiran kaffara. Haka ma Annabi Musa yace rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana damis ala amwalihim washdid ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu al'adhab al'alim. Yace ya Ubangiji kai ka ba Fir'auna dukiya da kayan ado yana batar da mutane, ya Allah ina roƙon ka share dukiyar tasu, ka ɗaure zukatansu, domin ba za su imani sai sun ga azaba mai raɗaɗi. Annabi Musa yana son azabtar da Fir'auna kenan. Allah ya ce qad ujibat da'awatukuma fastaqima wala tattabi'anna sabila alladhina la ya'lamun. To me yasa waɗannan suka zama soft, waɗannan suka zama harsh? Kowanne da dalili, kuma kowanne da ranarsa, kowanne da ranarsa. So al'umma ba ta tafiya sai an samu harsh da soft. Domin in aka kasance duka soft ne, to al'umma za ta yi saku-saku. In kuma aka kasance duka harsh ne, to abu kuma zai tsananta. Shi ya saka an fi son guda biyun tare da al'umma. Kana ganin a fadar Annabi Da Allah ya ba da Abubakar mai laushi-laushi, sai ya ba da Umar mai kaushi. Inda kaushi ke da amfani mu ji shi, inda ainihin soft ke da amfani Abubakar sa baki. Kuma haka ake so. Ana son mutane cikin al'umma akwai wanda ba su da tsoro, akwai 'yan ta'adda, akwai wanda suke watan 'yan gani kashe ni. Na gaya muku yaƙin da aka yi a Kaduna 2000 lokacin shari'an nan, wallahi mafi yawan yaƙin nan 'yan shaye-shaye suka yi shi, waɗannan da ba su da tsoron. Haka suka dinga shiga gida-gida suna tsokano kafirai suna kashe su, musamman a Rigasa. Haka za ka dinga tsallaka gawa kawai. Da an zo sai ya ce, kai musulmi ne? Ce e. Ce la ilaha illallah. Yau fa ɗan wiwi nake cewa ce la ilaha illallah. Kai da ta kai akwai group nasu yake ce shi kwamandan mun yi aikin hajji tare da shi, ya ce in muka je wai cikinsu akwai mai yar dama dama, shine mai ilimi. In ka ce kai musulmi ne, a ce ya ce to ai kowa ma iya yanzu kowa ya la ilaha, har dai sun san la ilaha, kai mu canza salo. Kai musulmi ne? Eh. Ce la ilaha illa. In ka ce la ilaha, sai a ba mu yadda ba, ce ka karanta qul huwallahu. Wai kuma yan karanta sai sun tambaye shi mai yar dama daman, sai a ce lamma ya yi daidai ko bai daidai ba. Yana cewa ka yi daidai ka tsira, amma yan ce ba ka yi daidai ba kashe ka za su yi, ko kai musulmi ne kuwa. So akwai musulmin da sun kashe su ma saboda ba su iya qul huwallahu ba. Wai maimakon malam kaga sai aka juya wai lamma ya yi daidai ko bai daidai ba. To kaga sun muna yaƙi, ranar su ta zo haka a Jos su suka yi muna yaƙi. So ana son masu zafi-zafi, ana son masu sanyi-sanyi, ko ba haka ba? So shi yasa waɗannan annabawa kaga a cikinsu akwai waɗanda suke they are very soft kamar Ibrahim da Annabi Isa, akwai wanda they are very harsh kamar Annabi Musa da Annabi Nuhu. Amma malamai sun yi ƙoƙarin ba su kariya, suka ce abin da ya sa Annabi Nuhu ya yi wannan addu'a, na farko irin wahalan da ya sha, shekara 950 kana mutane wa sun ƙi karɓa. Suka ce na biyu, Allah ne da kansa ya ce babu sauran mai imani. Wa uhi ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabta'is bima kanu yaf'alun. Ba mai sauran mai imani. Yace to tunda babu, a gama da su kawai. To Annabi Musa fa, shi me yasa yi? Shi ma ya sha wahala a jan Fir'auna. Irin yanka 'ya'ya da aka yi kusan shekara 40 da wani ana yanka 'ya'yan mutane. Sannan kuma su da kan suka ce ko me ya kawo masu ba za su yi imanin ba. Wa qalu mahama ta'tina bi ayatin litasharna biha fama nahnu lakum bi mu'minin. Duk abin da za ku kawo mana aya ba za mu yi imani. To tunda ba za su yi imani ba, rabbana dais ala amwalihim washdid ala qulubihim wala yu'minu hatta yarawu al'azab al'alim. To kaga wannan anna Allah yana nuna sauƙin hali na Annabi Ibrahim. Faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka antal anta fa in wa man asani fa innaka antal ghafurur rahim. Da kai mai yawan gafara ne, ka gafarta masa kenan, ko ba haka ba? Sai ya ce mai
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
To yanzu ka ga wata balaga ta Alkur'ani. Wannan kissar ita ya kamata a fara kawo mana, amma sai aka ja hankalinmu zuwa ga matsayi da na harami, sai aka fara ba mu labarin garin. A lokacin da za aka yi wannan magana, garin ma babu shi ba, ba a ma riga aka yi addu'ar ba, sai bayan aje 'ya'yan zuriyar tasa. Amma saboda hikima ta Alkur'ani sai ya fara kawo maganar haramin shi kansa kafin a kawo maganar kawo 'ya'yan zuriyar tasa. Shi ne ke cewa rabbana, ya Ubangijina, ya Ubangijinmu, inni askantu min zurriyati, haƙiƙani na zaunar da waɗansu daga cikin zurriyata. Kenan yanzu min zurriyati kaga kenan matarsa ɗaya da ɗansa ɗaya. Akwai sauran zuriyan suna ina? Suna Palestine. Shine Haji Saratu da kuma shi.
Ashe kaga mace tana cikin zuriyanka, tana cikin ahalinka, amma ‘ya'ya su ne asalin zuriya. To ni askantu min zurriyati, ya Ubangiji, hakika ni na aje waɗansu, na zaunar da waɗansu daga cikin zuriyata, biwadin, ga wani kwazazzabo, ga wani kwari, ga wani rami tsakanin duwatsu, gairi zai zar'in, wanda babu shuka a cikinsa. Kenan ba a shuka kwata-kwata, ba noma. Inda baitikal Muharram, a inda ɗakin ka mai alfarma. Rabbana liyuqimus sala, ya Ubangiji, na ajiye su ne don su tsaye da sallah. Ka kalli wa wani karantarwa a nan. Duk abun da za ka yi ‘ya'yanka, kar ka yadda a ce wai kai bukatunka kake so su biya ba na Allah ba. Ka koya musu da'a ga Allah, sai Allah ya sa su ma da'ar. Amma in ka ce kai kake son su yi maka da'a kawai, su bijire wa Ubangiji, ba ruwanka da addininsu, ba ruwanka sun yi sallah ko ba su, ba ruwanka da zaman karatun addininsu, wallahi za zama ka menace, za zama ma bala'i. In dai kana son a yi ma da'a, ka ɗora mutane a kai wa Allah da'a, su ma za su ma da'a. Wannan shine ƙa'idar. Kuma daga cikin tarbiyya, yaron ka ya fahimci cewa Allah na da girma, ya ga ɓacin ranka in bai yi sallah ba, ya ga ɓacin ranka in bai yi alwala ba, ya ga ɓacin ranka in bai yi addini ba. Abin da ya shafe ka sai ka yi haƙuri, to sai Allah ya san ya girmama ka saboda ka girmama alfarmar Ubangiji. Yi ƙoƙari ga cewa ka sa 'ya'yanka sun san addini, ko da ko zamanin yana cikin zuciyarka. Domin mafi yawa abin da ya dame mu, ya yaro zai iya turanci, ba shi ba ne? Mun iya bayar da kuɗi ko nawa ne. Yanzu a garin nan akwai makarantun da ana biyan secondary school, ana biyan 2 to 3 million naira per term, kuma haka ake kai su. Amma zai mai mutum zai complain a islamiyya an ce 100,000, 50,000. Allah, mu yi addini adalci. Ba na ce dole sai ya zama equal ba, amma alal aƙalla in har za ka biya wancan kuɗin, kana da halin ka biya wancan kuɗin 2 million, 3 million, a zo a ce islamiyya 50,000, 100,000 ka kasa biya, wannan baka yi wa musulunci adalci ba. Wancan fa hanyar aljanna ne, wannan hanyar duniya ce. Ko kuwa don wancan ya zama cinaki ne, shi na duniya cinaki ne kuɗi a hannu, wancan na lahira kuma cinaki ne bashi, shi yasa ba ka son ka yi cinaki bashi. Wancan bashi za ka ba Allah, ka kai shi ya koyi addini. Tir da karatun bokon da babu addini tare da shi, wallahi ba bai da amfani, ba ya da amfani. Jiya na yi magana, in dai kun cusawa 'ya'yanku aƙida islamiyya, ku bar su tafi duk inda za su tafi, insha Allah Allah zai tsare su. Amma in suka tafi babu aƙida islamiyya, ba a san tauhidi ba, ba a san Allah ba, ba iya karatun Ƙur'ani ba, to kuma yaushe kuke son, yaushe za su tsira daga hannun Turawa? Don haka mu yi ƙoƙari mu ga mun cusa wani. Kaji abin da Annabi ya ce, li yuqimus sala, na aje su ne a wajen nan kawai don su tsaye da sallah. Kanan ba ne da buƙata da su, kawai su yi sallah. Rabbana li yuqimus sala. Sai wata addu'a ce, faj'al af'idatan minan nasi, ka sanya ainihin zukatan mutane waɗansu daga ciki. Yasa ce minan nasi, faj'al af'idatan minan nasi, domin ba kowa ba ne kuma zai shiga cikin wannan, sai wanda Allah ya zaba. Ka sanya zukatan waɗansu mutane ta hawi ilaihim, tana karkata da shauƙi da bege zuwa wannan wajen. Cikin kuwa bai son je Makka yanzu? Ga masu biza, ana jiran biza, ko ba haka ba? Ita ake jira. Wannan abun da Allah ya sa a cikin addu'ar Annabi ya sa wannan garin abun so a wajen mutane. Duk wahalan da za ka sha, kana baro shi ka ji kuma inda kake ƙauna kamar wajen. Yanzu da an fara labbaik Allahumma labbaik aikin haji, suka ji hankalinka ya tashi. Ka yi ta tunani ina ma za da kai za a yi, ina ma kana wuri. Sai ka fara tunanin sanda na je aikin haji na yi kaza, ga can a Carafa, ga inda muka zauna, ga kaza, ga kaza. Sai ka ji kana shauƙin abun saboda addu'ar Ibrahim. Yanzu da za a ce ga mota, ga jirgi, za a je Makka, waye ba zai so ya je ba? Ana zuwa ko jaka ba zan ɗauko ba, zan ci to ku yi haƙuri, eh, ni dai na tafi.
A kawo jirgin a gani. Allah, ko gida ba zan koma ba, sai dai mu yi bankwana ta waya. Saboda me? Addu'ar Ibrahim, kowa na son wannan gari. Ka kalli da ake ƙaunar wannan waje, ka kalli irin wahalan da mutane ke sha. Ba fa kuɗi ake samuwa ba, kuɗi ake kashewa, amma mutane na son su je. Shi yasa muke kira ga hukumar Saudiya ta ji tsoron Allah. Da Allah ku tausaya al'umma. Abinda muke kai mu wajen nan mene? Shauƙi ne da ƙauna ta wannan ɗakunan guda biyu. In banda Makka da Madina, me zai kai mu wajen? Abin da zai kai mu. Amma kallon da ake ta tsanantawa, biza ta gagara, ai ta kawo condition, ai ta kawo kaza. Duk da ke cewa su ma suna da mai, suna da gaskiya a wani ɓangaren, musamman ta ɓangaren mu 'yan Najeriya, abubuwan da muke aikatawa ya cancanta a muna abin da ake muna. Yanzu kaga visa da ake bayarwa da ai sati 2 ne. Zuwan ɗan amarya sai ce to ai extended nashi zuwa wata 3. Saboda me? Masu son su ƙara daɗewa. Shi fa ba ya ba ne don ka yi sallah, shi yayi ne don ka ƙara kashe kuɗi a samu kuɗi. Shi dama ainihin economy ya karanta, saboda haka economist ne, tattalin arziki, ya za arziki haɓaka. Sai ya ga cewa sati 2 a shiga a fito bai isa ka kashe kuɗi da yawa, musamman masu shiga irin wannan hotelolin wanda daga ciki kana hangen duk abin da ake a cikin Ka'aba. Ko ka san yanzu last 10 days in nan akwai wanda zai biya dala 50,000 last 10 days kawai? Kusan miliyan nawa kenan? Ana maganar kusan miliyan 70 kenan fa, ko 80. Wani zai biya kawai don ya zauna kusa da harami, ko ba haka ba? To yanzu miliyan 70 ko 80, kuma hotel ka ji an ce da fully booked. Wani hotel na ɗakuna sun kai 500, wani 1,000, wani wane ne, amma duk a ce ma babu ko ɗaya, duk da wannan kuɗin ba. Kaga ba ƙananan kuɗi ake tarawa ba. To shi yasa sai aka ba mutane dama a ƙara a kai ma wata 3, illa shi in ka shiga ma ka yi wata 3. To amma sai aka waye gari waɗansu daga cikinmu in suka shiga sai su ɓuya, wai sai sun yi aikin hajji. Kaga ya saba shari'a. A musulunci ma in ba a yi sa'a baka da aikin hajji. Saboda me? Ƙa'idan da aka baka biza ce ta umarnin umara kawai, sai kuma kai extending zuwa aikin hajji. Aikin hajji yana nasa ƙa'idoji daban, domin dole akwai crowd control. In an ce kowa je bai fita, to ya za su yi controlling na crowd? Dole san mutum nawa ya shiga, ya za a samar da wurin abincinsu, za a samar da tent nasu da sauransu. Amma kai kaje kun ƙara masa lamba. Shi yasa suka sa shari'i, duk wanda suka kama ba da bizan aikin hajji ba, to sai ya yi prison na shekara 2, kuma sai ya biya riyal ko 20,000 ne ko nawa ne. Kuma wannan da gaske suna da gaskiya, saboda kowa ya ga yadda ake aikin hajji, dole a samu control na crowd. In ba haka ban ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Dole su yi managing resources na su yi managing yadda za su yi controlling crowd ɗin nan. So amma dai duk da haka, da Allah ku ɗan sassauta, mu ɗan shiga mu yi umaran nan ta Ramadan mu fito. Eh, mu ba za mu tsaya aiki hajji ba. In Allah ya kira mu aiki hajjin ko mu koma, ko ba haka ba? To amma an tsananta, yau kusa an ce akwai wanda bizan ta yi wata 2 ma ba a samu ba, ta yi wata 2 ba a samu ba. To Allah ya sa a samu. Duk wannan kuna cin albarkar wa Ibrahim. Duk wannan daga kafaɗa da suke, duk albarkar Ibrahim suke ci. Addu'an nan da yayi, in ba don haka me za mu yi a wajen? Ka gaya ma abu guda ɗaya da ke cikin da ke Makka da Madina in ba wannan ɗakun da suke zaman sha'awa babu. So faja al'afidata minan nas tahwi ilaihim, ya Allah ka sanya zukatan mutane karkata zuwa gare su, suna bege da shauki su je wajen nan. Kuma shine muke ta fama da shi, shi muke ta bege kullun dai muna son mu kanmu a harami. Wani ya ce gashi an samu tiket, amma gaskiya sai dai malam ka yi haƙuri za ka biyo ta Riyadh. Na ce wallahi ko ta sama ne a je holi, ba dai zan je ba, ko ta sama ne a tafi, ba wai ta Riyadh ba, ko ta sama ne. Ka san wani sai ya yi zaɓi, shi sai in za a sauka Madina, a'a kaza, to ba Madina mu ko ina ne ma a jefa mu dai mu kama a harami. Eh, Kuma ku je ku ta zama a hotel ɗinku na tauhidi, Darut Tauhid. Muna nan muna karanta da tauhidi theoretically, an je can sai a yi practical a banmu. Muna can share 60 suna Darut Tauhid, ana tauhidi practical. Mu kuma an mun share 60 muna gangarowa. To ko a ina za ku zana mu a je mu ko ba share 60 ba ko share 70 da a kai mu ne za mu ga harami mu a tafi dai. Saboda mai addu'ar Ibrahim. Sannan cikin addu'ar da ya ce kuma warzuquhum min ath-thamarat, ya Allah ka arzuta su da 'ya'yan itace, la'allahum yashkurun, domin su kasance masu godiya gare ka. Anan kaga ya ce warzuquhum, me yasa yayi jam'i? Can kuma ya ce minan nasi, sai ce warzuquhum. A can farko a cikin Suratul Baqara da ya ce rabbi ja'al hadha baladan aminan warzuq ahlu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir, sai sa wanda sun imani kaɗai da Allah da ranar, sai Allah ce wa man kafara, har wanda ya kafirce ma zan bashi, zan bashi, ba dai duniya bace zan bashi. Fa matu qalilan thumma ataru ila azabin nar wa bi'sal masir. So ashe kaga yanzu shi yasa yanzu jami'a ce warzuqhum. Yanzu kaga da yake magana akan daki sai ya ce minan nasi, kenan musulmi ko faj'al af'idata minan nas, ka sanya zukatan waɗansu mutane, kenan musulmi daga ciki su kasance ma shauƙin wannan ɗaki. Amma da aka zo akan zancen duniya na arziki ce warzuqhum, ka arzuta duk mutanen duniya ma da kake so, min thamara da 'ya'yan itace, la'allahum yashkurun. Shi yasa addu'ar Ibrahim ta kama ainihin ƙasar wannan ƙasa mai tsarki, sai ka isko inabin nan mai tsada ga ya can a banza, sai a ce ba riyal 5 kilo ɗaya ba, riyal 10, riyal 5 kilo, ga tsada nan. Kuma kowane irin 'ya'yan itace sai ka isko su. Wata banana da na gani, kasan Allah ta yi kaurin hannuna, dai ban taɓa ganin banana irin ta ba. Na san kila watakila wani breed ne na daban, amma gaskiya wannan banana ta kai banana. Yana da wahala ka iya cinye guda biyu ko uku. To kaga warzuqu min ath-thamarat la'allahum yashkurun. Sai ya ce mai
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء.
Allah ya ansa Annabi Ibrahim ya ce, Allah ya ce a cikin wata aya ce awalam yarau an awalam yumakkin lahum haraman aminan, ashe ba mu ba su ainihin harami amintacce ba, yujba ilai thamaratu kulli shay, muna tattaro dukkan 'ya'yan itace zuwa gare shi, rizqan min ladunna, muna arzuta shi da shi. To shine Ibrahim ya ce rabbana, ya ubangijinmu, innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin, hakika kai ka san abun da muke boyewa da abun da muke bayyanawa. Wa ma yakhfa 'ala Allah min shay'in, babu abun da ke boyewa ga Allah na kowane irin abu, fil ardi wala fis sama, ko a cikin ƙasa ko a sama. Ba inda zaka ɓoye kai ibada bai ganka ba, ko da'a kake yi ko me kake yi. Allah ya ce qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Duk abun da kake sai ya bayyana, duk abun da kake sai ya bayyana, ko na alkhairi ko na sharri sai an bayyana shi. Sai dai Allah bai cika bayyana da na sharri ba, yakan rufa mutane asiri. So duk ɓoyenka ba ka ɓoye wa Allah, in kuma ya ga dama zai sa a gani, ko na alkhairi ko na sharri. Shi yasa ce wala yakhfa ala Allah min shay, babu abin da ke ɓoyewa ga Allah Tabaraka wa ta'ala fil ard, a cikin ƙasa, wala fis sama, ko a cikin sama. Sai ya ce mai
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
Alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibari. Sai Annabi Ibrahim ya dawo kuma yana godiya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce dukkan godiya ta tabbatar ma Allah alladhi wahaba li ala al-kibari, wanda ya bani kyauta bayan na tsufa, Isma'il wa Ishaq. Ya bani kyauta ‘ya'ya guda biyu bayan tsufana, shine Isma'il da Ishaq. Tunda dukkan su an haifi su bayan Annabi Ibrahim ya wuce shekara 100, kuma tsakanin Ismail da Ishaq shekara 13 ratan da ke tsakaninsu. Kaga da aka haifi Ismail, Ya kai shekara 10 ba a samu wani ba. Dama kuma can baya ba a sa ran uwar gida ta haifu, ita Saratu. Ita ma wannan tunda ta yi ɗaya har yanzu ba a ƙara ba. Kaga yanzu irin wannan ɗa ai ba abun so kamar sa. To ana cikin haka sai Allah kuma ya ce a yanka shi. Wata jarrabawa sabuwa. Ya yi mafarki an ce yanka ɗansa Ismail, kuma shi kaɗai yake da shekara 120. Wannan jarraba sai annabawa. Tilo, ba wani kafinsa, ba wani bayansa, shekara 10. Haka kuma ya yi. Ya ce, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadaynahu ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin. Ya kuma ta zai yanka shi din, ya zauna haka nan ba kowa, ya yarda tunda Allah ne ya ce yayi. Don haka yana cin wannan jarba, Allah ya ce to Ismail ɗin nan, tunda kun ci wannan jarba, kai da shi ku je ku gina man Ka'aba. Aka ba shi expensive contract da ba a taɓa ba wani ba. Bayan mala'iku da Adam da shi su, ba wanda aka ba kwangilan gina Ka'aba kafin Ibrahim, bayan Ibrahim. Sai bayansa ne saura suka biyo daga baya. Yanzu ko je kuka yi aka ce ni ne mai kwangilar kawo takalmin jemage, ba kun ga na yi kuɗi ba? Saboda Allah, takalmi kawai a ce in kai su villa, ban yi kuɗi ba? Ballanta ɗakin Allah, Allah ya zaɓe ka ce kai kaɗai yake suka gina shi kai da ɗanka. Kuma ku kalli yanzu duk ɗawafin da ake, da sallan da ake, da Zamzam da aka sha, da komai, Ibrahim fa yana da lada akan Ibrahim fa yana da lada fa. Duk wanda ya aikin hajji, ya yi ɗawafi, ya yi sa'a, ya yi kaza, duk da sallah, duk Ibrahim zai an rubuta mai the same lada da aka bamu. Millions mutane nawa ke shiga? Ta tabbatar ma Allah da ya bani kyauta bayan tsufana Ismail wa Ishaq. Ya bani ɗa Ismail ta ɓangaren Hajara, wa Ishaq kuma ya bani Ishaq ta ɓangaren uwar gida ta, ita ce Saratu. Inna rabbi, haƙiƙa Ubangiji na, la sami'u du'a, mai jin addu'a ne. Mun kira shi kuma ya karɓa. Sai ya ce mai:
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء.
Ya ce rabbi ja'alni, ya Ubangiji ka sanya ni ɗinnan muqimas salati, in zan mai tsaye da sallah, wa min zurriyati, da kuma waɗansu daga cikin zuriyata. Shi ma nan ya sa min tab'idiyya, ya ce waɗansu, saboda Allah ya ja kunnensa, ya ce la yalanu ahadu zalimin, alƙawari na baya saba azzalumai. Da yake magana akan Allah ya bashi, ya sanya shi ya kasance musulmi, ya kasance shi da zuriyarsa gaba ɗaya sun zama mutanen kirki, sai Allah ya ce la yalanu ahadu zalimin, ai alƙawari na baya shafa mutane azzalumai, kafirai kai ba sa ciki. Shi yasa da ya zo tunda zuriyar sai kin sai ce wa min zuriyati, da wanda suka bi tafarki daga cikin zuriyata kenan. Rabbana wa taqabbal du'a, ya Allah ka karɓi wannan addu'a tawa. Kuma an karɓa, Allah ya karɓi wannan addu'a sasa. Wannan yana karantar da mu cewa in za ka yi addu'a, ka sa ‘ya'yanka da zuriyanka a ciki. Ka sa ‘ya'yanka da zuriyanka a cikin addu'arka, ko a cikin sujuda ko a wajen sujuda za ka yi addu'a, kar ki manta ‘ya'yanki, kar ki manta zuriyan da za su biyo baya. Roƙi Allah ya sanya su zama shiryayyu, su kasance masu yi wa Allah ɗa'a. Gurin ki su yi wa Allah ɗa'a, babu ruwanki da su su maki ɗa'a. Forget about su maki ɗa'a, in dai kika ce su yi wa Allah ɗa'a, wallahi za su yi maki. Matuƙar suka zama masu ɗa'a ga Allah, to za su yi maki ɗa'a, don shi ya ce a yi maki ɗin. Amma in kin nemi ke su yi maki ɗa'a su fanɗare wa Allah, sai Allah ce to shikenan, ni kuma ba zan bari su maki ɗa'ar ba. Sai a waye gari ka ga yaro yana zagin mahaifansa, yaro yana ainihin har dukan mahaifansa, har wani ya kashe mahaifiyarsa. Ba a yi? Ko shekaran jiya an yi trending, wani ya shaƙa da mahaifiyarsa da ta mutu. To ire-iren wannan suna daga cikin darasin da Ibrahim ke koyar da mu, mu roƙi Allah ta'ala ya kasance da mu da zuriya mu mu kasance masu da'a ga Allah. Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfir li.
ربنا اغفر لي
Ighfirli, rabbana ighfirli, ya Ubangiji ka gafarta mana, wali walidayya, kuma ka gafarta wa mahaifana. Wannan addu'ar yayi ta ne kafin Allah ya gaya masa ya daina. Yayi ta addu'a, waghfir li abi innahu kana min ad-dhalin. Babansa ya mutu yana kafiri, amma yana ta masa addu'a, ai ta masa addu'a Allah ya gafarta masa. Sai Allah ta'ala ce, a'a Ibrahim, babanka fa dan wuta ne, kawai ka yi haƙuri, period. Kaga wata jarabawan kuma, gashi masoyin Allah, mafi kusancin Ubangiji a cikin annabawa da manzanni a wannan lokaci, amma kuma ga mahaifinsa zai je wuta. Aka jarrabe shi, ya zo yana addu'a, Allah ya ce a'a. Shi yasa ce ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyya. Neman gafara da Ibrahim ya dinga yi wa mahaifinsa bai kasance face lokacin da ya iba wa kansa. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min. Lokacin da ta bayyana gare shi, Allah ya gaya wace babanka maƙiyin Allah ne, dan wuta ne, sai ya cire hannu daga yi masa addu'a. Inna Ibrahim la'awahun halim. Lalle Ibrahim mai mai da al'amari ne, mai yawan mai da al'amari ga Allah ne, halimun kuma mai haƙuri, mai yawan kuka. Yana da yawan kuka, ai bakka'un, yana da yawan kuka saboda tsoron Allah. Amma duk da haka babansa yana wuta. Haka ma jikansa kuma Khalilur Rahman na biyu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ma haka aka jarrabe shi. Kaga kawunsa wanda ya sha wahala da shi, amma gashi zai mutu kafiri. Ya ce, ya ammi, ya amma, qul la ilaha illallah a hujja bika biha inda Allah azza wa jal. Ka ce la ilaha illa in kafa hujja da ita ranar kiyama. Gashi ba ya zo gangaren mutuwa ba. Ka faɗi kalmar nan kawai, in an je gaban Allah in ce shikenan ka faɗi kalmar shahada ka shiga aljanna. Ya kalli Abu Jahalin, Abu Jahal ya ce, a targaba an millata Abdul Muttalib, yanzu kai, yanzu addinin kakanninka za ka kyama? Sai kalli annabi ce, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ina jin kunya. Ka ji wata rashin kunya. Ina jin kunya in haɗu da ‘yan uwana a ce na bijire masu ranar kiyama. Allah ya zara ransa, bai karɓi kalmar shahada ba. Annabi ya zo yana ta kuka, ya fito yana kuka, yana addu'a Allah ya gafarta masa. Ya ce zan ta nema masa addu'a, zan ta nema masa gafara malam yun unha, matuƙar ba a hana ni ba. Sai da Allah ya saukar da aya, ya ce ma kalin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikeena walau kanu uli qurba. Ba abin da yake ya buga ga annabi da wanda suka yi imani su nemi gafara ga duk mutumin da ya mutu kafiri, ko da kuwa ɗan uwansa ne na jini, min ba'da ma tabayyana lahum annahum ashab min ashabin nar. To kaga wannan jarrabawa ce. An sake jarraba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a can baya, bayan da aka gama hajjatul wada, annabi zai koma Madina, sai suka kawo Abuwa. In kun tuna cikin sira mun karanta Abuwa inda mahaifiyarsa ta rasu. Bayan sun dawo daga ziyarar kabarin babansa, da shi da mahaifiyarsa da Suwaibatul Aslamiyya, yana shekara 6, sun kawo Abawa, sai ciwon ciki murɗe ita Aminatu bintu Wahabin, kuma ya sanadiyar mutuwarta. A nan wajen suka to ita wannan Suwaibatul Aslamiyya ta tona mata kabari, yana gani aka sanya mahaifiyar tasa aka rufe ta. Su wancan lokacin ba zancen wanka ko sallah, tona ko ƙasa za a mai da kai a rufe. Ba a cewa sai an rufe jikinka gaba ɗaya, kawai za a tona ne a ce. To the same hanya ya da daga aikin Hajjatul Wada, sun kawo Abuwa, sai ya ce a tsaya. Aka yada zango, sai annabi ya shiga cikin wannan dajin inda kabarin mahaifiyarsa take. Sai ya je ya dawo yana ta kuka, yana ta kuka. Umar ya ce, ya Rasulallah, fidaka abi wa ummi, ya Rasulallah, gaya man me ya same ka, mahaifina da mahaifiyata fansa ce gare ka, gaya man. Ya ce, sa'altu rabbi, wata na nemi ainihin ista'azantu la rabbi li ziyarati qabri ummi fa adhana li. Na nemi izinin Ubangiji na ya bani izini in ziyarci kabarin mahaifiyata, ya bani izini. Wasta'azantu fi du'a laha, Amma na nemi izini ya bani iko in mata addu'a, fa nahani annabi, Allah ya hana ni. Shine nake kuka, fa bakaitu rahmatullah, sai nake kuka saboda tausayinta. Wannan ba jarabawa ba? Yake kuka saboda tausayinta. To amma a wannan gaba ina so in ƙara jan kunnen mu cewar kasancewar mahaifan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba musulmi ba ne, sun mutu a jahiliya, ko da akwai hadisi da ya ce yana suna wuta, kai a matsayinka na musulmi bai kamata ka dinga alfahari ka tutiya kana faɗan wannan magana ba. Kwanaki wannan magana ta tada hado ai. Aka samu wani daga cikin shugabannin Izala ya zo har littafi ya buga cewa mahaifin Annabi yana wuta. Kafin ka ankara an mai ca, an mai ca. Yes, of course, hadisi na cikin littafin Imam al-Bukhari da Muslim. Amma me ya sanadiyar hadisin? Ko me alaƙa ka da shi kai? Wani ne ya zo ya ce inna abi mata fil jahiliya, wa fi riwayati inna abi halaka fil jahiliya. Ya ce ya Rasulullah, mahaifina ya mutu a jahiliya, fa aina huwa? Yanzu yana ina? Ya ce finnar. Annabi ya ce yana wuta. Sai mutumin hankalinta ya tashi, ya dinga kuka. Allah ya saukar da aya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tas'alu an ashiya in tubda lakum tas'ukum wa in tas'alu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum afallahu anha wallahu ghafurun halim. Ya ku masu imani, kada ku dinga tambayoyi na shirme, tarmoyin abubuwan da in an bayyana muku su za su bata muku rai, za ku shiga damuwa. Amma wallahi in dai kuka tambaya, Qur'ani na sauka sai mun ba ku labarin su. Don Allah da bai tambaya zai shiga tashin hankali? Ko mafarki kai ka yi abin da Annabi ce, ka yi addu'a, domin tayi aka fassara maka shi ka shiga tashin hankali. To shine aka ce da ya shiga damuwa ya yi kuka, sai Annabi ya ce masa inna abi wa abaka finnar, babana da babanka yana wuta. To sai ga cewa to tunda Annabi ya faɗi haka, ai shi da sauƙi kenan, tunda har baba Annabi, to shi a suwaye kuma ɗan wake a hotel. Sai ɗan samu natsuwa. To wannan shine hadisin ba. To yanzu don Allah, don Annabi ya ce babansa yana wuta, wasu ma malamai suka ce Annabi ya faɗa ne don ya kwantar da hankalin mutumin nan. Tafi ma da gaske ne, shi me za ka ƙaru da shi in ka faɗa? In baka faɗa, me zai ragu da kai? Ko karatu aka je na hadisi, kawai ka karanta ka tafiyarka, ba shi kenan ba. Amma sai ka hakikance ka ce iyayen Annabi suna wuta, kai kuma iyayenka na aljanna. Ba wani fa'ida da ke ciki. Akwai abubuwan da ba fa'ida ma a tattauna su. Amma sai ka isko ga abun da yake damun al'umma, mutane kawai don iya yi a ji a ɗauko matsalan da bata dame mu ba a yi ta magana a kanta. Yanzu ku kalli kwalli kwanaki fa, haka aka dinga kafirta juna, wai wannan ya ce Isa zai dawo, wannan ce Isa bai dawo ba. Sai wani ya zo ya ce to ya dawo mai zai ƙara maka? In bai dawo mai ka ragu da shi? Ina ruwanka? Kana ma son ka kai zaman da Isa zai dawo ne? Tafi hadisai sun ce Isa, Annabi Isa zai dawo, ko ba haka ba? To sannan Qur'ani wata aya ta ce ba zai dawo. Misali cewa inni mutawaffika, an fassara Allah ya ce zan karɓi ranka, wafati kenan, shi hujjarsa kenan. To ga aya ta ce wafati, ga hadisi ya ce zai dawo, dukkan su yanzu dan Allah cikin ku wa yake so ya zo lokacin Dujjal? Wa yake so ya ga Dujjal? Wallahi ni dai ba na so. Sauri nika in kwashe 'yan kana in gudu kafin ya taho, in Allah ya yarda. Ni kan ba zai zo ya tarar da ni ba insha Allah. Wa yake so? Duk da Annabi ya ban makamin da za mu yi amfani kariya, cewa in ya zo ka karanta farkon Suratul Kahfi aya 10 ko ƙarshen ta, ka tsira da gare shi, da addu'an da kake bayan tahiyya. To amma duk da haka wannan rikici wa yake so ya gan shi? Ba ƙara ka lallaba ka tafi ba kafin fitina ta yi yawa? To wai sai gashi ana ta kafirta juna, ka kafirce da aya, aya ta ce ba zai dawo ba, kai ma ka kafirce da hadisi, hadisi ya ce ba zai dawo ba, zai dawo. Sai na ce to yanzu da Allah In ya dawo me zai ƙara muku? Shi kansa annabin da ya ce Annabi Isa zai dawo, ya ce in ya dawo zai amfani da shari'ar mu ne, ba wani abu sabo zai kawo ba. Zai zo ya karya cross, ya kuma ainihin watan da alade da sauransu, duk ya nuna cewa bautan da ake masa ƙarya ne. Wa in min ahlil kitab illa la yu'minu bi qabla mauti. To yanzu dan Allah ku gaya min, wannan shine matsalar mu a Najeriya? Shine matsalar musulmi? Kun ma kasa simple abu a matsayin ku na Ahlus sunna ku haɗa kai. Kun kasa simple abu ku haɗa kai ma kun kasa. Ko izala mai zafi ko izala mai sanyi, kun kasa haɗa kai, a zo a ta bala'i akan abin da bai da fa'ida. Kuma a zo gaban awam ana ta abin nan, musamman a social media. Akwai abubuwan da ko an faɗe su ma bai kamata a fito da su ga mutane wanda ba su yi karatu ba. Sai ka kira malamin nan ko ka same shi a gida ku tattauna. In abu ne da zai iya canza magana sai ya canza. Ina ce kwanaki Dr. Professor Yalwa ya yi magana, ba ya zo ya warware ba, ya ce gyara da aka same shi aka mai magana. Haka ya kamata, haka ya kamata. Ya zo ce duk mutumin da ya sai da ƙasa, ya sai da fili, ya sa kuɗin a kasuwanci, kasuwancin zai lalace. Haramun ne ka sai da fili ka sa a kasuwanci. Amma da aka je aka yi masa, aka sami aka tattauna ga abin da hadisan suke, ya zo ya warware magana, sai ce gaskiya ya yi kuskure. Ko ba haka ba? Ya yi kuskure. To yanzu ma ya sake ɓaro wata shekaran jiya, mai ɓaro ta ya ce haƙƙin mata ya fi haƙƙin iyaye. Sai gashi a social media aka dinga zage, ya fi don ubanka a gidan ubanwa. Ta kada wannan babu buƙatarsa. Sai ku je ku same shi ku tattauna tsakaninku malamai mana. Malamai hujjar ka kace haƙƙin mata ya fi na uwa, amma shi wannan a wajen a gidan ubanka, yaushe mace za ta wahala ɗauki ciki ta yi kaza bayan haƙƙin Allah sai na manzonsa, sai kaza, sai kaza, sai kaza. Ta yi shi akwai abin da yake nufi daban, kuma haka ba? Sai ku can ku tattauna da shi. Amma sai a zo social media, wannan ya harbo wannan, wannan ya harbo wannan, shikenan mun zama kawai yan harbe-harbe. Wallahi in ba ta zama dole, ni ban ma son ka in ga kaina a social media. Ba fa'ida. In dai an wakilce ka a wajen asa da saƙo, to sai me? So ya kamata musulmi su gane kansu. Bai kamata a ce a shiga social media malamai su ta zagin junansu ba. Eh? Yusuf Sambo Rigachikun, Sheikh Yusuf Sambo ya ce Kirista ya zo wajen ta'aziyar ɗansa. Kirista ya ce yana roƙonsa don Allah su haɗa kan musulmi. Ya ce kullum ko musulmi kuna ta zagin junanku, ba ma jin daɗi ba. Arne fa yake wannan maganar, arne. Wannan ya shiga ya zagi wannan, wannan ya shiga ya zagi wannan, wannan ya zo ya ce ka ci kuɗin makama, wannan ya ce ka ci kuɗin Muslim Muslim ticket, a yi ta harbin juna. Me ya jawo wannan? Dukkan kuma Ahlus sunna wal jama'a, dukkan ku izala, dukkan ku kaza, kai kuma tsakanin ɗariƙo da sauransu, kamata yi a matsayi na malamai ku je ku samu ku tattauna da su. Shi yasa yana da wahala wai in shiga social media in ce zan yi wani raddi. In ina da hali zan kira ka wa in ce gashi gashi abin da ji ka faɗa. In na ji dalilin ka fa ni'ima. In ban gamsu in ce to gaskiya ban gamsu ba, wannan magana ne ba ta yi min ba. In ka gyara kai ka ji, in ba gyara ba kai ka ji. Su wannan ya kamata mutane su dawo ma hankalinsu cewa mahaifiyar annabi yana wuta, ko mahaifiyar annabi tana wuta, iyayen annabi suna wuta. Me alaƙarsa da mu? Wani daɗi ka ji? Wani daɗi ka ji ka ce mahaifin annabi suna wuta? Wani daɗi ka ji? Ko da ko shi ya faɗan. To kuma ya kamata ma ka fitar da kawai. Wallahi saura an tashi masa duka ba, duka na gaya maki akan wannan maganar. Wani ma ya taɓa wannan karambani a wani masallaci, ya tashi ya ce wai baban annabi ma yana wuta. Kafin ka an kara sai jifa, ubanka ne a wuta.
So akwai abubuwan da ba fa'ida a tattauna su a wajen awam. Ku tsaya naku level na malamai, ku yi maganan ku can. Abunda duk kuka san cewa bai da fa'ida a fito da shi, don Allah ku bar shi a wajen ku. Kar ku fito da shi a sa mutane a cikin rikici. A shahid na wannan magana shine zancen Ibrahim da yake cewa wali walidayya, ka gafarta wa iyayena. Yayi wannan ne kafin Allah ya hana shi ya ce maka babansa dan wuta ne. Da babu da aka ce babansa dan wuta ne, Allah ne da ka gaya masa ya ce masa, "Ibrahim, babanka dan wuta ne." Sai ya sake roƙo Allah ya ce, "Wala tukhzini yawma yub'athun." Ya Allah, kada to ka kunyata ni a ranar kiyama, a ce gani zan je aljanna, babana yana wuta. Annabi alaihi salatu wassalam game da wannan ayar ce saboda girmama shi da Allah ke yi, idan an zo da babansa za a je da shi wuta, Annabi Ibrahim na duba sai a mai da shi kura, sai ga kawai an ja kura ne za a kai ta wuta. In kowa ya ga baban Ibrahim ne, shi kura zai gani. Kaga bai gani ballanta kuma ya bincika cikin wuta kaf, baya gani komai sai kura. Kura babansa ne? Allah ya tozarta shi, ya kunyata shi, ya kunyata shi. Wala tukhzina yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. So mahaifanka idan dai sun mutu suna musulmi, duk fajircinsu, duk fasikancinsu, kana musu addu'a. Amma in dai sun mutu kafirai, babu kalman shahada, to haramun ne kai musu addu'a. Laifi ne, laifi ne. Bai yiwa ka ce ma'ar ne Allah ya ji kansa, ya mutu. So ko ta'aziyya muka je ta arna, ya kamata mu san irin language na mai amfani da. Don musulunci ya hana ka ce Allah ya ji kansa, tunda bai nemi jikan ba tun yana da rai, bai yi kalman shahada ba. Sai dai ka yi amfani da kalman ta gada ce, ko ka ce Allah ya ba ku haƙuri wannan rashi, shikenan. Ko ka ce Allah ya haɗa shi da ‘yan uwansa, ko ka ce Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Eh, amma dai ka ce Allah ya ji kansa haramun ne. Duk wata kalma da ka san za ka yi amfani da, be careful me za ka ɗauka ka yi amfani da ita, da Turanci ko da Hausa ko menene dai, kadda ka nema masa gafara. Eh, ka ce Allah ya haɗa shi da aikinsa, ko ba haka ba? Kuma da Allah shi da alherinsa in ma yayi kenan, ba yayi ba? In yayi alherin Allah haɗa shi, bai yi ba fa kenan. Walil mu'minina, kuma ka gafarta wa mu'minai, yawma yaqumul hisab, ranar da za a tsayar da hisabi, ranar kiyama. Sai ya ce mai:
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
To yanzu ma Annabi Ibrahim ya gama magana, yanzu sai aka dawo kuma Allah na magana da manzon Allah alaihi salatu wassalam da al'ummansa. Ya ce, wala tahsabanna Allah ghafilan, kar ka yi tsammanin Allah marafkani ne bai sani ba. Kar ka tsammanin Allah gafalalle ne amma ya amalu zalimun, daga abin da azzalumi suke aikatawa. Kar ka ɗauka duk ta lalace Allah yake musu. In ka ga mutum yana ta zalunci an ƙyale shi, wallahi ta lala Allah yake masa. Istidraji ne, house arrest ne, za a zo a kama shi. Allah ba wanda zai zalunci Allah bai san da shi ba. Kar ka yi tsaton wai akwai zaluncin da za ka yi Allah bai sani, wallahi yana sani, sai dai ya ƙyale ka kawai. Shi yasa ce inna ma yu'akhiruhum, sani dai yana musu jinkiri ne su azzaluman, liyawmin tashkhasu fihi al-absar, zuwa wani yini wanda idanuwa ke fitowa kuri-kuri a cikinsa. In an ce tashkhasu, watan su fito gwala-gwala ba ko kyaftawa. Ka sai mutum ya firgici, kana ganin ido ke buɗewa, yana tsorace, ido a buɗe. To haka za su kasance ranar kiyama. Muhti'ina muqni'i ru'usihim.
مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء.
Muhti'ina, suna gaggawa kenan, watan suna fitowa daga cikin kaburburansu. Musri'ina, suna gaggawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala watan da ya ce muhti'ina, watan suna masu gaggawa, ai musri'ina, an gane? Musri'ina muqni'i ru'usihim, suna masu daga kansu sama. Idan an zo ana tafiya, kai na sama, Ba sa son su ɗan donar da kansu, ba sa son su kyafta ido. Shi yasa yake cewa la yartaddu ilaihim tarfuhum, girarsu ma ba ta dawowa. Bi ma'ana kyaftawarsu, kun ga kyafta, blinking da ido ke yi, in ya riga ya buɗe a kiyama baya rufewa. Saboda babu blinking a cikin kiyama, saboda yana ganin in ya rufe wani abu zai faru bai gani ba. Kar ya rufe wani abu ya faru saboda tsananin tsoro. La yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa, kuma idanun watan zukata suna wofintacce, bi ma'ana suna cike da tsoro, suna cike da tsoro. Zuciya saboda tsananin tsoro aka ce za ta fito da inda take ta dawo makogoro, makogoro za zo ta tsaya tana harbawa. Akwai wani clip, wani film da na gani na Tom and Jerry, da Tom ya matsa Jerry a lungu sai ya dinga haka. Kuna ga zuciya tana fitowa, tana fitowa. To wannan shine misalin wato la yartaddu ila tarfu wa afidatum hawa, zuciya ta wofin ta shiga tsananin tsoro. Sai ya ce mai
وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال.
Sai Allah ya sake cewa manzo Allah alaihi salatu wassalam, anzirin nasa, kuma ka yi wa mutane gargaɗi ya Rasulullah, yawma yatimul azabu, ranar da azaba za ta zo musu, ranar kiyama kenan. Fa yaqulu alladhina zalamu, sai azzalumai su dinga cewa rabbana, ya Ubangiji mu, akhirna ila ajalin qarib, ya Allah ka mana jinkiri zuwa lokaci kankani, watan kamar da mu duniya dan ƙara mana lokaci, nujib da'awataka, za mu karɓa kiranka. Annabawan nan ka sake turo su, ko da dai ɗan rana ɗaya ne, za mu zo mu yi ibada kake so, wa nattabi'u rusul, mu bi annabawanka. Shine Allah ta'ala a cikin surar ake ce walau tara idh wuqifu 'ala an-nar fa qalu ya laitana nuraddu wa la nukadhibu bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Da za gansu lokacin za a tsaye da su, idh wuqifu 'ala an-nar, an tsaye da su akan wuta, fa qalu ya laitana nurad ila ain, suna ce ya kai can mu, ina ma za a mayar da mu, ila ain, ila duniya, fa na'mal salihan, wai a dawo da su duniya su aikata aiki masu kyau, fa na'mal ghayra, fa na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, wata mu aikata aiki ba wanda muka yi a baya ba. Ya laitana nuraddu wala nukadhibu bi ayati rabbina, ba za mu karyata ayoyin Ubangijinmu ba, wa nakuna minal muqinin, za mu kasance cikin masu yaƙini, tabbas Allah gaskiya ne kuma azaba gaskiya ce. Sai Allah ce bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl, abunda za su ke ta ɓoyewa suna taɓa batan abin nan muku-muku da shi, gashi ya bayyana gare su. Abunda suke ta izgili da shi gashi ya bayyana. Allah ce walau ruddu la'adu limanuhu anhu innahum lakadibun, ko an mayar da su ma sai sun koma ma abunda aka hana su din, ƙarya suke yi. To shine ana yake cewa suna cewa rabbana akhirna, ya Allah kai mana jinkiri, ila ajalin qaribin, zuwa lokaci kankani, mata makusanci, nujib da'awataka, mu karɓa kiranka da kake muna, wa natabi'u rusul, kuma mu ainihin bi manzanninka. Sai Allah ya ce awalam takunu aqsamtum, ashe ba kasance ba da can kun yi rantsuwa, min qablu, gabanin zuwan kunan lahira, malakum min zawal, cewa ba za ku gushe daga duniya ba, cewa ai babu kiyamar ma. Can duniya kuka ce ma ai ba kiyaman, ƙarya ce. To yanzu gashi, afa sihirin hadha am antum la tubsirun, yanzu wannan wutar sihiri ce ko dai ba ku gani ne? Yawma yad'una ila nari dahan jahannama da'a, ran za a tunkuɗa zuwa wata jahannama tunkuɗawa. Sai Allah ce hadhihi an-naru lati kuntum biha tas'ajun, ita ce wadda kuke ta gaggawa kawo muku, to ga ta nan. Awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal, da kun yi rantsuwa cewa ku ba za ku gushe ba, ba za ku mutu ba. Wa sakantum fi masakin alladhina zalamu.
وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال.
Wa sakantum fi masakin alladhina zalamu anfusahum, kuma kun zauna a rayuwar da kuka yi a duniya, kun zauna a cikin gidajen wanda suka zalunci kawunansu.
Duk gidajen nan da muke rayuwa a kai, wasu sun taɓa rayuwa a kansu, ko ba haka ba? Ko mutanen kirki ko mutanen banza. To in ma ba haka ba, duk wanda ya yi mulki, ya shiga kujerar mulki ya zauna, ya kamata ya san cewa ba shi ba ne farko. Wani ya hau kila ya yi zalunci, ga yadda Allah ya da shi. Wani ya yi adalci, ga yadda Allah ya da shi. To me ya kamata shi ya yi? Sai ya ɗauki izina, ya ɗauki ainihin darasi, ya kyautata, domin dole kai ma wata rana za ka bar seat ɗin nan. Yana ga cikin abun da watan sanya hotunan shugabanni yake da ministoci da kwamishinoni, za ga cewa in ka shiga kowanne za ga cewa ga shi nan tun daga wane na farko har zuwa gare ka an sa hotunansu. Wannan me yake so ya nuna? Cewa cikinsu in ka duba, wane ɗin nan yana nan, wane ya mutu, wane baya nan, wane ya mutu. Yanzu da a ce misali shi bat zai duba ya ga suwaye suka shugabannin ƙasashe a da. Kaga na farko zai faru tun daga Tafawa Balewa da su Nnamdi Azikiwe, ko ba haka ba? Bayan su zai ga Aguiyi Ironsi, duk waɗannan sun tafi. Bayan Aguiyi Ironsi, Gowon, ko Gowon yana nan amma lazimul fa'ida tunda an tsufa, don ma yaƙin tsufa, ko ba haka ba? Eh? Sannan bayan Gowon sai wa? General Murtala, shi ma ga hotonsa na, shi ma baya nan. Bayan sai Baba Nafe Obasanjo, shi yana nan ana ta bugawa da shi. Bayan sai Shagari, Shagari is gone. Bayan sai Buhari, Baba yana nan da wancan mulkin. Bayan shi kuma sai wa? Sai IBB, Maradona. Maradona yana ana tura akan kujera, ko ba haka ba? Ƙwallo ta gagara, ba haka ba? Bayan shi sai wa? Sai Shonekan, Shonekan ya tafi. Bayan shi sai ɗan Kurma, ɗan Kurma ya tafi. Bayan shi sai Abdulsalam, Abdulsalam yana nan. Bayan shi sai wa? Sai Baba Nafe ya sake dawowa, shi ma yana nan. Bayan shi sai Yar Aduwa, Yar Aduwa ya tafi. Bayan shi sai Jonathan, Jonathan yana nan. Bayan shi sai Baba ya sake dawowa, Baba yana nan. Bayan shi sai kuma kai zaton a barka. Wata rana kai ma za a ce ko baka nan ko kana nan ana yi baya da kai. Ƙa'ida ne. To me ya kamata ka yi? Sai ka gyara. Haka za ka je ka tarar duka a gwamnoni, duka a kwamishinoni da waɗansu offices ma manya-manya na alƙalai da sau, duk ana samun irin wannan. Wannan fa tunatarwa ake mana. Duk da yake shugaban ƙasar Senegal ya burge ni, ya ce shi a ciccire hotonsa kaf, ku sa hotunan 'ya'yanku da matanku, don in kun kalle su ku san abin da kuke yi, in kun lalata 'ya'yanku, in kun gyara 'ya'yanku. Shi haka ya ce. Ya ce shi ba burgiya ba ne a sa hotonsa a offices. Ya ce ka ɗauko hoton matarka da 'ya'yanka saka, ka san cewa abun da ka yi fa future ɗinsu na nan. In ka gyara, ka gyara future su, in ka ɓata, ka ɓata masu future. Daɗa in kana so ka gyara, in kana so ka ɓata. Wannan duk darasi ne. Wa sakantum fi masakin alladhina zalamu anfusahum. Allah ce kun zauna a gidajen mutanen da suka zalunci kawunansu. Wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim, kuma ta bayyana gare ku abinda muka aikata da su. Waɗansu mun halaka su, ko ba haka ba? Eh? Yanzu mutane ka zauna bilan nan dukkan su yanzu in suna son shiga sai sun nemi izini. Wannan bai isa aya ba? Yanzu ba wanda cikin zai zo kawai ce ya shiga direct ya ga shugaban ƙasa. Shi ma sai an yi, sai ya rubuta yana so ya ga shugaban ƙasa, an ce ga lokaci, ga kaza, ga kaza. Wannan ba aya ba? Wa sakantum fi masakin alladhina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amthal. Mun buga muku misalai daban-daban ga sunan. Sai ya ce me? Wa qad makaru.
وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
Wa qad makaru makrahum, waɗanda muka halaka su ɗin nan sun ƙulla makirci irin makircinsu. Wa inda Allahi makruhum, kuma sakamakon makircin su dama yana hannun Allah, shine mai maganinsa. Wa in kana makruhum litazula minhu aljibal, duk da kasancewar makircin da suka ƙulla wa annabawa ya isa ma ya gusar da duwatsu, amma muka yi maganin su, inji Allah. Ballantana kuma naka makircin. Sai ya ce mai?
فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام.
Fala Tahsabanna Allah mukhlifa wa'adihi rusula. Ya Rasulullah, kar ka yi tsammanin Allah mai saba wa annabawansa alƙawarin da ya masu ne. Baya sabawa. Ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Ya yi wannan alƙawari zai taimaki masu imani. An gane? Wa kana haqqan alaina nunjil mu'minin. Wajibi ne mu tsiratar da mu'minai in dai sun shiga wani hali. Sannan sai ce kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli. Ni na wajabta wa kaina, in ji Allah, lalle ni zan yi rinjaye ni da manzanni na. To Allah zai saba alkawari ne? To da haka Rasulullah, kar ka samu damuwa. Fala tahsabanna Allah mukhlifa wa'di rusula. Kar ka yi tsammanin Allah mai saba alkawarin da yau manzanninsa ne na cin nasara. Inna Allah azizun, lalle Allah mabuwaye ne, ya gagari kowa, zuntiqamin, kuma mai kamu kamu kuma ciwo, bi ma'ana mai ramuwa, ramuwarsa ya tashi kuma ciwo gare ta. Sai ya ce mai
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار.
Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi. Ranar kiyama shine yinin da za a musanya ƙasa ba wannan ƙasar ba. An gane? Wasamawat, kuma za a canza sammai. Saman sai an canza ta, ƙasa ma sai an canza ta. Yawma nadaw sama'a kaɗai sijli lil kutub. Allah ce ran da za mu naɗe ainihin sama kamar yadda mutum ke naɗe takarda. Kaga haka? Kaga haka? Yanzu wannan takardan da Allah me yana wanta a hannuna? To duk girman saman nan haka Allah zai naɗe ta ya riƙe ta. Ce limanin mulkul yau. Ƙasa kuma tana hannunsa na hagu. An naɗe ta. To kuma sai an canza wadda za a yi hau a kanta za a yi hisabi. A wata riwaya annabi ce za a canza ƙasa ne a lokacin ƙasa da sama ne a lokacin da ainihin mutane ke kan siraɗi. Haka na Aisha ruwaito. Amma zancen cewa za a yi hisabi akan sabon ƙasa shi ke nuna kenan ba akan siraɗi ba ne. Tunda siraɗi kan sai an gama hisabi za a tsallaka shi. To kuma hadisi ya tabbata, annabi ya ce yuhsharun nasu ala ardin bayda aqra ka qursin naqi laysa fiha ma'lamun li ahad. Za a ainihin tara mutane akan ƙasa fara tas wadda ke babu wata alama ta saɓon Allah da aka yi akanta. Wannan yana cikin hadisin Imam Ahmad, Allah ya ƙara masa rahama. To za a canza ƙasa, ya ce wa barazu lillahi alwahid alqahar, mutane za su bayyana gaban Allah alwahid makaɗaici, alqaharu kuma wanda yake marin jayi shine Allah. To Thauban shi ma ya ruwaito hadisi, ya ce wani Bayahudi ya zo manzo Allah alaihi salatu wassalam, sai ce ya zo ya masa tambaya. Wannan tambayan da zai masa, in dai shi ba annabi ba ne, ba zai iya ansa ta. Annabi ya ce to ka faɗi tambayarka. Sai ce masa aina yakunu nasu yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat? Ga yamma in kai annabi ne, ina mutane za su kasance a lokacin da za a canza ƙasa da sama? Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce hum fi dhulumati duna al-jisr. A lokacin da za a canza suna cikin duhu kafin hawan sirati. Wannan riwaya kenan. Sai mai tambaya ta biyu, ya ce to faman awwalan nasu ijazatan? Idan kai annabi ne, in an sa siraɗin nan su wane ne za su fara tsallaka siraɗi? Sai ce fuqara'ul muhajirun, talakawa da suka yi hijira. Ashe ya nuna talauci ba ciwo ba ne. Talakawa za su fara tsallaka siraɗi domin abun da suka ɗauka bai da yawa. Gwargwadon kayanka gwargwadon hisabin, ko ba haka yake ba? Wanda ya iba da yawa ya sha hisabi da yawa, wanda ya iba kaɗan, a to ba ka ganin ko airport aka zo, mutum da ya rata ya kasa ya fit ya wuce ya barka nan, ana buɗe nan me yake cikin nan, buɗe nan me yake cikin nan, ka ɓata lokaci. Wani lokaci ma sai ta wuce a ce a wannan jakan a buɗe ta, ba mu yadda da ita ba. To ballanta kiyama, waye ba zai so kiyama ya zo da ira ta yaje kasa kawai a ce karigo ba? A sa ma abun ɗiɗɗiɗi, mala'ika sa ɗiɗɗiɗi, babu ɗiɗɗiɗi, a ce wuce kawai. To amma kai ɗiɗɗiɗin da yawa.
Ga haƙƙin wancan, ga haƙƙin wancan, ga kuɗin wancan, ga haƙƙin wancan, ga wancan, ga wancan, duk ka tattara. To shine yake cewa wanda za su fara tsallaka siraɗi su ne talakawa, bayan annabawa sai talakawa. Sai Bayahudin sai ya sake tambaya ta uku, sai ce fama, ya ce fama tahfatu hina yadkhuluna aljanna, menene farkon abincin da 'yan aljanna za su fara ci idan suka je aljanna? Sai annabi ya ce ziyadatu kabidal nun. Ya ce ina wannan kifin da ya haɗe Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, saboda ƙaton kifi ne, to antarsa ita ce za a gasa wa 'yan aljanna, shine farkon abincinmu insha Allahu rabbul alamin. Allah ka sa muna ciki. Wannan tambaya ta uku kenan. Sai tambaya ta huɗu, sai ce fama gidha'uhum fi athariha, to menene abincin da za su gaba ci bayan wannan kifin? Sai ce yunharu lahum thawrul janna alladhi kana ya'kulu min atrafiha. Yace bayan wannan antar, kafin su isa gidajensu kuma za a kawo maraƙi ƙato wanda babu irinsa, a yanka shi, a kawace shi kawai, a ce to kowa zai wuce ya ibi, ya ɗan jefa ya tafi. Kaga inda ake serve yourself ko? Wannan abin da kuke, me sunansa a cikin hotel ɗin nan? Buffet. So za a yi buffet kafin a shiga aljanna. Za a yi buffet kafin a shiga aljanna. Ashe ya nuna akwai buffet kenan kafin a shiga aljanna. To sannan sai Bayahude ya sake tambayar Annabi alaihi salatu wassalam, sai ce to bayan shi sun ci wannan abinci, fama sharabuhum alaihi, me za su sha a kansa? Ya ce min ainin fiha tusamma Salsabila. Za a kawo musu ruwa ne daga wani ruwa da ake kira Salsabil, wata ƙorama ana kiran Salsabil. Salsabil shine ruwan da za a kawo musu daga wannan ƙorama su sha. Ainan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. Ko? Yace ainan fiha tusamma Salsabila. Sai tambaya ta ƙarshe, sai Bayahudin sai ya ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, to bayan wannan kuma tambaya ta ta ƙarshe shine ma'ur rajul abyad wa ma'ul mar'at asfar. Yaya mani namiji yake, ya na mace yake? In kai ba Annabi ba za ka gaya mana. Ya ce masa ma'ul rajul abyad, ya ce ƙwayoyin halitta na namiji maniyinsa fari ne tas, wa ma'ul mar'ati asfar, amma ruwan mace yana, wata na mace yana da ɗan yalo yalo, kaman ɗan yana da surki na yalo yalo haka. Sai ce fa idza ijtama'a fa'ala, wace fa'ala mani rajuli mani mar'ati adhakaran. Yace lokacin da suka haɗu, idan mani namiji ya fi ƙarfi akan na mace, sai a samu ɗa namiji. Idan nan mace ya fi ƙarfi akan namiji, sai a samu ƴa mace. Wannan daga horse's mouth, from the hadith of the Messenger alayhi salatu wassalam. Sai ce to lalle wannan gaskiya ka faɗa. Kin ji Bayahudan, amma bai musulunta ba. Sai manzo Allah ce laqad sa'alani hadha an alladhi sa'alani anhu wa ma li ilmin bi shay'in minhu hatta atani Allahu bihi. Yace wannan ya zama tambayan da kafin ya tambaye ni ban santa ba, amma yana tambaya ta Allah ya bani ansan na bashi. To shine yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawati wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar wa tara al-mujrimina.
وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد.
Wa tara al-mujrimina, za ga masu laifi a ranan nan, yawma idin, a wannan rana ta kiyama, muqarranina fil asfad, an daddaure su a cikin maruruwa. Asfad shine shackle, watan chains and shackles. Za a musu takku bajal, a ɗaure su da sarƙa da kuma mari. An san mari ai, akan saka shi a ƙafa da hannu ga mahaukacin da ya gagara, sai a sa mai mari a ƙafa da hannu da kuma ainihin wani lokaci a rataya shi a wuya. To bayan haka ma su sai an sa sarƙa ta wuta an naɗe sa. Allah ya ce thumma fi silsilatin zar'uha 70 dhira'an faslukuhu. Ku naɗe shi a cikin sarƙa wata ke tsawonta zira'i 70 ne, haka sau 70 ita za a naɗe shi da ita tsaf, sannan a tsunduma shi a wutar jahannam. Innahu kana la yu'minu billahi al-azim wa la yahuddu ala ta'amil miskin falaysa lahu al-yawma hahuna Hamimun wala ta'amun illa min gislin la ya'kulu illa al-khati'un. To shine ke cewa taral mujrimin yawma idin muqarrarin fil asfar, suna abun daurewa da maruruwa da sarƙoƙi. Sai ya ce mai
سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار.
Sarabiluhum, wandunan su kuma yan wuta kenan. Duk da yake malamai suka ce sirbal mu ne muke ɗaukar sawando kawai, amma sirbal yakan ɗauki kayan da mutum zai saka su rufe masu tun daga ƙasa har sama. To sai ce sarabiluhum, wandunan su ko kuma tufafinsu, min qatiranin, daga dalma ne. An san dalma ai, me sunan da turanci ma dalma, wannan fara da ake narkata. Eh, to abin da yake kama da ita baki shine coilta. Yanzu kana ganin coilta, idan za a sa coilta a kan titi, ai ba haka ake shimfiɗa, sai an dafa ta. Kana ga ɗan zuba tana hayaki, da Allah je ka ɗan iba ka ɗan ɗara a nan, wallahi zafin ta yafi na wuta. Don kana ɗora ta za ta tashi da fatan. Ita wuta in ta ƙona ka sai dai fatan za ta kumbura sai ta ɗaye a sama. To ita kuma shiga za ta yi ta ɗaye da kanta, kuma ta shiga har cikin jininka. Shi yasa yake cewa alhutama, yake cewa tattalu alal af'ida, tana leƙa har cikin zukata, zafin zai shiga cikin zukata. Shine ce sarabiluhum min qataranin, watan wandunan su ko tufafin su daga qataran ne, shine dalma, kamar white coaltar kenan. Shine abun da za a saka. Yanzu ka ɗauka cewa misali ka je ka samu masu zuba coaltar a kan titi, ga ta nan kawai ka je su zuba ma ita su lulluɓe ka da ita, kaga irin masifar da mutum yake ji. To ballanta coaltar ta cikin wuta, dalma ta cikin wuta, a ce ita ce za a sanya a tufafin mutum. Wata gasha wujuhumun nar, kuma wuta ta lulluɓe fuskokinsu. Wannan shi yasa da suka ce sauran kenan sarabil sirbal ba yana nufin kawai wando ba, a'a, tufafin da ya taso tun daga wuya har ƙasa, sannan kuma sama wuta ta rufe shi. Sai ya ce mi
ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب.
Ya ce liyajzi Allahu kulla nafsin ma kasabat. Allah ya haka ne domin ya sakamta ma kowace rai abin da ta aikata. In alkhairi alkhairi, in sharri sharri. Ka dai ji an ambata mana siffofin yan aljanna a can: wa udkhila alladhina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha bi idni rabbihim tahiyyatuhum fiha salam. Ko ba haka ba? Amma ka kalli nan fa, watar mujrim yawma idhin muqarrin fil asfat sarabilun min qatranin wa taghsha wajhuhum an-nar. Sai ce me? Liyajzi Allahu kulla nafsin ma kasabat, domin Allah ya sakamta ma kowace rai abun da ta aikata. Inna Allah sari'ul hisab, hakika Allah mai gaggawa hisabi ne. In ya tashi hisabinsa ba da ba a ɗaukar lokaci. Yanzu nan masu laifi an je kotu a yana buƙatar shaidu, ko ba haka ba? Kana buƙatar lauya, kana buƙatar alƙali, kana buƙatar ainihin shaidu, duk a cikin shari'ar duniya. To shi Allah bai buƙatar ko ɗaya. Saboda mai? Na farko dai shi ne shaidun kansa da kansa, don ba abin da kai ba a idonsa ba. Ba wani alƙali a duniya da zai ce an yi komai duk shari'ar da ya a gabansa aka yi. Kuma dole yana buƙatar shaidu wanda zai tabbatar da mai laifi. Kuma alƙali in yi shari'a gwargwadon irin abin da ya je fahimta tsakaninsa da Allah, ba son zuciya, ko kashe kai bai da laifi a wajen Allah, ko da baka cancanci kisa ba. A ɗauki laifin wani a ɗora maka gwargwadon hujjar da aka bashi ya yanke hukunci, har Allah bai da laifi, don ya iyaka ƙoƙarinsa. Abin da ba a so kai ya sa son zuciyarsa. To kaga shi Allah shine alƙali, duk abin da aka yi a duniya idonsa aka yi, yana buƙatar shaidu. Na biyu, kai ɗin karan kanka kana da mala'iku da suka rubuta mai ayyukanka. Ga mai rubuta lada, ga mai rubuta zunubi. Qala qarinu hadha ma ladayya atid alqiya fi jahannam kullu kafarin anid wa ma yalfidhu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Ga wannan shaidu na biyu kenan, ko ba haka ba? Sannan lokacin da ka shiga kabari, sai an sa kowa da ya shiga kabari sai an sa ya rubuta duk abin da ya aikata tun farkon rayuwa zuwa ƙarshen ta, sai a raya ta ya masa a wuyansa. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi Wa nukhrij lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura. Kai ka rubuta da kanka, yanzu shaidun me kuma ake nema? Sai Allah ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kai da kanka ai saka kawo kanka hisabi. Karanta littafin da ka kama. Nayi kaza lokaci kaza, na yi kaza lokaci kaza, na yi kaza lokaci kaza. Kai ne ka rubuta, kai ka aikata, kuma kai zaka karanta. Shi yasa hisabi yake da sauƙi. Shari'ar duniya tana daɗewa ne saboda me? Saboda sai an je an nemo shaidu, an nemo waye, kila ma wani shaidun ya mutu. Sai shi yasa sai a ce an ɗaga shari'a sai lokaci kaza. To shi Allah ba a ɗaga shari'a. Kuma shi Supreme Court ne, daga gare shi ba inda za ka je. Ba a ce an je area court, daga nan a wuce magistrate, daga nan a wuce wuri kaza, a wuce a high court, a je appeal court, a je Supreme Court, duk babu. Shine supreme ɗin. Da haka hisabinsa ya zama sare. Inna Allaha sari'ul hisab, hakika Allah mai gaggawa hisabi ne. Za a gama hisabin bayi a cikin rabin yini, half a day an gama hisabi, kowa ya tafi ya san inda ya kama. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
To aya ta ƙarshe Allah ta'ala ce hadha balagun, wannan saƙo ne, idar da saƙo ne linnasu zuwa ga mutane. Mun dai ji abin da aka gaya mana, mun ji ɓangaren wuta, mun ji ɓangaren aljanna. Yanzu ta rage gare mu, an kawo mana saƙo ko ba a kawo mana ba? Mun ji. Waliyunzaru bihi, kuma domin su gargaɗu da shi, su san cewa abu fa na gabansu, ga abun da zai same su in sun yi kaza, da abun da zai same su in sun yi kaza. Waliya'lamu annama huwa ilahun wahid, kuma domin su san cewa lalle abun bauta abun bauta ne guda ɗaya, shine Allah. Waliyadhakkara ulul albab, kuma domin masu hankali su wa'astu da wannan littafi da aka sauka masa da wannan ayoyi. Abun da makaranta daidai, Allah ka ba mu ladar shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Kuskure mu, Allah ta'ala ka gafarta mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan ta ce, malam algafarta malam, shi ya halatta namiji ya yi kitso? Eh, ya halatta, in dai ba zai yi kama da mata ba, in kuma yana da gashin ba ƙari ya yi ba. Akwai wanda suke yanzu kamar zamanin Annabi alaihi sahabbai suna kitso, akwai masu kitso a cikin saboda yawan gashinsu, yawan gashinsu. Shi Annabi alaihi salatu ya baka zaɓe guda biyu: aski kwalkwalkwal dai an hana sai a babin lalura, sai aikin haji da umara. Amma duk yawan gashin kanka, in dai za ka gyara shi, musulunci bai hana ba. To su saboda masu gashin da yawa, akwai wanda gashin su har yana taɓo har bayansu. To kaga wannan yana ba su matsala wajen sallah, yana ba su matsala wajen alwala, sai su yi kitso. Kuma bai Annabi ta cewa don me ba. Ina fata an fahimta. To amma inda matsalar take, ya kasance kayi kama da mata. Annabi ya hana duk abin da za ka yi kayi kama da mata. Annabi ce la'anallahu al-mukhannithina min ar-rijali bin nisa. An gane? Wal mutarajjilati min an-nisa'i bir rijal, ay mutashabbihat. Watan mata su yi kama da maza, Allah ya tsine masu albarka. Maza su yi kamantakewa da mata, Allah ya tsine masu albarka. Amma don dai kana da gashi mai yawa irin nawa ɗin nan, ka je ka yi ɗinki wa ka yi kitso, wannan babu laifi. Akwai wanda Allah ya ba su, kuma har gobe akwai su. Kuna ganin wannan, me sunansa, wannan transgender ɗin da aka ɗauko, ai na da gashi da yawa. Yanzu a gansu a lokacin umara, musamman mutanen ko Azerbaijan ne, ni na ga waɗansu mutane a gansu da yawan gashi, waɗansu ma da kitso a jikinsu, saboda yana damunsu. So ya halatta. Na biyu ta ce there is this place in Saudi Arabia called Al-Ula. Once it is as coast city, kuma ba wurin zuwa ba ne, amma na ga mutane musulmai suna zuwa. Can you enlighten us more? To wannan waje da kike magana, tana magana akan Hijir ne, Mada'in Saleh, wata inda aka halaka mutanen Annabi Saleh. Da Annabi ya zo zai je Tabuka, yaƙin Tabuka, tunda ta nan ake bi, da aka zo Hijir is part of Madina, shi Hijir din. Domin Annabi Saleh Balarabe ne, cikin annaba Laraba akwai Annabi Saleh.
Kuma wannan ɓangaren na Hijir tsakanin yana yanzu yana ƙarƙashin Tabuka. Shi wannan Hijir ɗin yana ƙarƙashin Tabuka. Shi kuma Annabi Hud shi ma Balarabe ne, shi kuma yana Hadramaut a Yemen. Annabi Shu'aib shi ma Balarabe ne, shi ma yana ainihin ɓangaren Tabuka. So dukkan su kaga Larabawa ne. So da aka zo za a je Tabuka, Annabi alaihi salatu wasallam ce tunda za mu wuce garin waɗanda aka halaka su, mu wuce muna masu sauri don kada abun da ya same su ya same mu. Wannan shine hadisin. Kada abun da hatta la yusibukum ma asaban, kada abun da ya same su ya same ku. Yace in za ku wuce, ku wuce kuna masu kuka, in ba ku yi ko ba ma ku yi kaman kuna kuka. Wannan shine hadisin. To yanzu wannan wajen shin yana nan akan matsayin yadda Annabi ya bashi ko kuwa? Kuma menene yasa Annabi ya wannan maganar? Shine tambayan da malamai suka yi. Suka ce na farko Annabi ya faɗa ne saboda su mutanen da ake tafiya da su ba san wannan waje, ba san tarihinsa ba. Don haka bari ya faɗi abun da yake tare da su don su san wajen ga abun da ya same su. Ina fata an fahimta. To shin bayan wucewar Annabi alaihi salatu wasallam an samu waɗansu mutane sun sha bi? Eh, hanya ta wurin ya zama hanya. In fact kuma a hanyar ba wai tana bi tsakiyar wajen ba ne kamar yadda shi Annabi ya bi, tana bi gefe ne. Don haka kuma akwai garo ga shi wannan Al'ula da ke magana gari ne, na san wajen gari ne yanzu a wajen, ba kuma cikin Hijir ɗin yake ba, gefen Hijir yake. Don haka garin daban, Hijir ɗin daban. In kana so ka je Hijir sai dai ka shiga wata mota ta daban a je a kai ka, amma ba cikin Al'ula ɗin yake ba. Al'ula garin ne, ƙauye ne kusa da wajen, amma ba wajen ba ne. So zuwa wajen Al'ula ba laifi ba ne, in fa mutane suna rayuwa a wajen. Amma Hijir ɗin nan shine malamai suke cewa to ya halatta ka je ko bai halatta ba? Suka ce ya halatta domin ka je ka ga abun Alƙur'ani ya ce don ya zama darasi gare ka. Don ya ce muna wa thamudal ladina jabu sakhra bil wad, kuma ya ce ma hiya min adh-dhalimi bi ba'id, ya ce yana kusa da mu. Tunda yana kusa, in kana son ka gan reality sai ka je wajen. Kaman zuwa Dead Sea ne a Jordan, kaga shi ma Dead Sea ai mutane Annabi Lut aka halaka a wajen. To amma babu laifi ka je ka gani don ya zama izina gare ka, ba wai don ka je kawai ka yi dariya, ka yi hoto, ka yi selfie ba, ka yi wane ne. A'a, in ka je so aka ɗauko darasi cewa mutanen nan ga abin da suke Allah ya halaka su, ka kuma nemi tsarin Allah ya kada ka aikata abin da suka aikata. Wani uncle ɗina ne ya kawo min wani wai taimako saboda na daɗe ban yi aure ba, shine ya kawo min rubutu da humra da lalle, ya ce na yi amfani da su. To malam, ya hukuncin idan na yi amfani da su? Sannan a taya ni addu'a da 'yar uwana, 'yan uwata, 'yan uwana da dama duka masu buƙata, Allah ya ba su mazaje na gari. To matsalan shine ba mu san me aka rubuta ba. Da an san me aka rubuta da iya za gane halaccinsa ko rashin halaccinsa. Idan ayoyin Alkur'ani ne, wannan babu laifi. Mai Ɗibbin Nabawi ya sa akwai ayoyin da akan rubuta a sha, aka rubuta a shafa. Akwai wani malami daga ya rubuta littafi ya ce ana rubuta Suratun Najmi, ruwan in aka wanke sai a kwaɓa lalle da shi a shafa domin Allah ya baki miji na gari. To amma kaga ba za mu ce masa haramun ba ne tun da me Ƙur'ani ne. Ina fata an fahimta. Sai dai mu ce kila mu ce to yanzu ina ya samu a rubuta, a ce daga wajen ɗan Abbas. Shi ya fara rubuta Alƙur'ani, aka ba mai ciki ta sha ta haifu. A shahid shine ba mu san shi me ya rubuta ba, nan matsalan take. Da za ki gano mai abin da aka rubuta, mu ji ayan Ƙur'ani ne ko hadisi ne. Idan surkulle ne to ya zama haramun, amma in ayan Ƙur'ani ba za mu ce haramun ba ne, tun da dai ana tawassuli da ayoyin Alƙur'ani. Allah ta'ala ya ba ku mazaje nagari, ya kuma zaunar da ku lafiya da zuriya mai albarka. Tambaya ta ita ce, nawa mutum zai iya yin sadakatun jariya na mahaifinsa ko kakansa? Nawa ko nawa ne? Mai iya da ₦10,000 ya 50,000, miliyan 1, miliyan 10 ko biliyan 10 ne ma bai yawa ba. In ba ki ganin yanzu 'ya'yan King Abdulaziz Gaba ɗaya suka gina Zamzam Towers da hotel sun fi 10 a ciki duka, kuma abin da aka yi realizing a ciki ana aikin harami ne a kai babansu kuɗin a ladar. Sai a ce ya yawa da ka za ga rubuta waƙafin Malik Abdulaziz. Wannan endowment ne, waƙafi ne muka yi don babanmu Abdulaziz. So duk abin da aka yi realizing na hotelolin da ke ciki za a yi amfani da shi wajen hidimar harami. To kuma ladan suna son a kai wa babansu Abdulaziz. Kaga 'ya'ya na gari kenan. Wannan sun burge ni gaskiya, sun burge ni. So ke ma sai ki muna wani Zamzam Towers a nan. Yawwa, sai mu dinga shiga kyauta ana kaiwa babanki lada. So wajen sadakatun jariya ba ta da iyaka a sama yawa ko ƙasa. Ko nawa kake da shi kana iya. In kin ga dama yanzu ₦200 kike da ita take jefa a masallaci da ake gini, ki ce gashi Allah ya kai ladan wannan kuɗi nasa a masallaci zuwa ga mahaifiyata, sai a kai mata. Sannan sai ta ce malam da Allah a tallafawa mijinka da kuɗi ko cika masa ya sai mota, ita ma sadakatun jariya ce? Eh, zai zama sadakatun jariya matuƙar ana amfani da motar kina samun lada. Amma daga ran da motar kuma ta lalace shikenan lada ta tsaya ko? Duk da yake malamai suka ce idan ka sa abu a matsayin sadakatun jariya, kamar misali yanzu sai ka sai ƙur'anai ka sa a masallaci, ko kafet na masallaci, ko ainihin wani abu da ake buƙata a masallaci, to ko da ya tsufa ko ya lalace aka cire aka sa sabo, za a ɗora akan sabon, kai ma za a ci gaba da baka lada. Ina fata an shi yasa ake kiransa jariyatun, mai gudana, baya yankewa. Wa ya fara sa kafet a masallaci? Wane? Sai suka tsufa aka zo aka canza, an cire nashi yanzu ko gidan wa aka kai zai samu lada a wancan gidan, kuma wadda aka saka a yin sabuwa yana da lada. So ba ta yankewa. So wannan mota kila in kin saya aka ba mijinki, in ma ya canza wata kenan sai ki ci gaba da samun lada. To kyautatawa ce ki saya masa, wannan ba laifi ba ne, kuma za ki samu lada ƙwarar gaske. Ina da yara mata guda uku, sun gama karatu sun fara aiki da ikon Allah. Ina roƙo a taya su da addu'a, Allah ya fito masu da mazajen aure nagari, Allah ya haɗa kowa da rabonsa, amin. Wanda suke gida ba su yi aure ba, Allah ya fito masu da mazaje nagari, su ma su yi da izinin Allah. Muna roƙo Allah ta'ala ya ba su mazaje nagari, ya zama da su lafiya da kwanciyar hankali da zuriya mai albarka. Allah ya tsare masu daga dukkan sharri. Ta ce na yi aure sati 2 kafin a fara azumi, amma da aka fara azumi mijina ya ce babu wata mu'amalar aure a tsakaninmu sai bayan azumi. Wannan ba gaskiya ba ne. Sai na yi magana da friend ɗina, ita ma kusan lokaci ɗaya aka yi bikinmu, amma ta ce ita ba ta da matsala da mijinta akan wannan, amma ta yi magana da wasu ƙawayenta su ma sun ce ba su da matsala. Na gaya masa amma ya ce shi dai ya ji an ce ba a saduwa da iyali da rana lokacin azumi. E, inda rana ne wannan kan ai bayyane yake, ko ba haka ba? Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Haramun ne kan saduwa da rana, amma da dare musulunci ya yadda. Allah ne ma ya ce aje a yi. Allah ne ya faɗa, ya ce wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Uhilla lakum arraf laylata siyam ar-rafath ila nisaikum. An halatta muku mu'amala da iyalanku a dararen Ramadan, lailatar siyami, daruruwan azumi. Kaga Allah ya ambaci daruruwa saboda me? Wannan matsalan ta samu asali daga sahabbai ne. Wani sahabi da Ramadan ya kama haka ya ta jurewa, yana ganin cewa kamar haramun ne. Ranan da rana abun ya rinjaye shi, sai ya je fada. To shine da ya shiga wannan damuwa sai Allah ya ainihin sauko da aya ce ai wannan ba haramun ba ne. Uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum.
Mu'amala da iyalanku a cikin daruruwan azumi ya halatta gare ku, an halatta muku shi. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahum. Ku rufin asiri ne gare su, ma rufin asiri ne gare ku. Alim Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum. Allah ya san kuna yaudarar kanku, kuna ta juriya, kuna ta juriya, juriyan da ba za ku iya ba. Domin ita sha'awa is inbuilt. Ba abu ne za ka ce bari in cire shi in jefar ba, is inbuilt. Yaudara ne ka ce wai kai ba ruwanka da mata, ƙarya ne, sai dai in Allah bai sa kana da sha'awar ba. Don halitta ne a jiki, halitta ne. Ya ce takhtanuna anfusakum fataba alaikum, Allah ya karɓi tubanku. Sai ce fal'ana, yanzu kam ya ce bashiruhunna, ku je ku yi mu'amala da su. Wabtagu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah ya rubuta muku na 'ya'ya a cikin Ramadan. Za ki gaya masa wannan ayar, je ya bincike a kanta ko Allah zai sa a samu Ramadanu. Dan cewa wabtagu ma kataballahu lakum, ba Hausa ya samu ɗa da Ramadan me ake kiransa? Labaran. To don haka a yi ƙoƙari a gaya masa cewa wannan ba haramun ba ne, amma da rana daga fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana ya zama haramun. Daga rana ta faɗi, in ma da shi za ku buɗe baki ya halatta, ya halatta, ya halatta ku buɗe baki da shi. Fallahu ala ala. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subuhun quddus rabbul malaikati war ruh. Subhana rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.